Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Idon Matambayi Podcast wanda ke zuwa muku daga nan Idon Matambayi Network. Sunana Dabo da Prof aka Mr. Lada Goma, wanda nake gabatar wannan shirin tare da abokan gabatarwa na. Muna tare da
Abubakar Famza.
Sannan kuma a gefe guda akwai Musa Ado Musa, wanda shi ma guda ne daga cikin waɗanda za mu tattauna a cikin wannan shirin, sai kuma baƙuwar mu ta musamman da ta samu shigo a cikin wannan shirin, wato Habiba Abdullahi Ibrahim. A masu kallon mu, wannan shiri da za mu gabatar yau, kamar yadda muka saba gabatarwa a ragowar shirye-shiryenmu, mukan tattauna abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a cikin al'ummarmu, mu yi nuni ga wurin gyara, sannan kuma mu yi kira ga mahukuntan da abin ya shafa kai tsaye, domin ƙoƙarin mu har kullum shine mu gudu tare mu tsira tare. Kuma yau za mu fara ne da abin da yake yamutsa hazo, in ya so daga bisani kuma sai mu shiga cikin gundarin shirin. Abin da nake so mu yi magana kai yau shine harka ce ta shafi fim, musamman a duk lokacin da aka ce sabon fim ya fito, za ka ga mutane waɗanda suka kalla kenan, za ka ga suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan fim. Kuma wannan makon fim ɗin da ake ta kai kawo a kai shine wani movie da aka yi a kudancin Najeriya mai suna The Head. A shi wannan movie The Head an sake shi ne tun a watan Agusta, amma kuma sai a wannan watan Nuwamban ya samu shiga a manhaja ta Netflix. Kuma bayan shigan sa manhajar Netflix ne sannan fim ɗin ya karɓu ko kuma ya fashe har mutane suka fara maganganu a kai. Da farko dai an fara yabo ne, daga bisani kuma mutanen Arewa sai suka fara ƙorafi akan wannan fim na The Head, inda suke cewa ba a bayyanar da labarin Hausawa ko 'yan Arewa ta siga ko fuskar da ya dace a cikin wannan fim ɗin ba. Suna zargin su masu shirya wannan fim ɗin cewa an ci mutuncin 'yan Arewa, musamman Hausa Fulani, an bayyanar da su a matsayin 'yan ta'adda ba tare da an faɗi wasu kirki ko wasu halayya nasu a cikin wannan fim ɗin ba. Wanda guda daga cikin waɗanda suka yi wannan rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta, musamman manhaja ta X wanda aka fi sani da Twitter, shine tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wato Bashir Lawan. Yana daga cikin wanda suka rubutu cewa wannan movie ɗin ba a yi wa 'yan Arewa adalci ba. Duk da daga baya ya zo ya yi rubutu ya ƙara jaddada maganarsa, amma ya ba da haƙuri ta wata fuskar da bai fahimci fim ɗin ba bayan ya je ya kalli ainihin fim ɗin. Tunda fitowar trailer ɗin fim ɗin ne ya sa 'yan Arewa suka dinga ƙorafi, ba wai yawanci sun kalli ainihin fim ɗin ba su masu ƙorafin a wancan lokacin. Har yanzu ba wai an daina ƙorafin ba ne ba, ana ta suka, wasu kuma suna ta yabo na wannan fim ɗin. Zan ba da takaitaccen labarin fim ɗin, in ya so sai na ji naku ra'ayin akan wannan fim ɗin mai suna The Head. To da farko dai ita kanta kalmar The Head ɗin kalma ce mai harshen damo. Dictionary meaning ɗinta na da dama, amma guda daga ciki wanda su kansu fim ɗin suka saka a matsayin shine fassarar fim ɗin shine gungun 'yan ta'adda, shine kalmar The Head. Sannan kuma za ka iya amfani da shi a matsayin makiyaya. To amma su ba na makiyaya suka amfani da shi ba a cikin fim ɗin ka kalla, domin ni na kalli fim ɗin daga farko har ƙarshe. Su dictionary meaning ɗin da suka saka fim ɗin shine gungun 'yan ta'adda. Haɗaka na 'yan ta'adda shine The Head. Sannan fim ne wanda aka faro shi a matsayin ango da amarya sun baro coci an yi ɗaurin aure, sun shiga motar abokin ango a maimakon motar da aka ware musu su su shiga, saboda suna ƙoƙarin gujewa mutane. Sai suka shiga wata motar suka ɓuya, a mayar da su hotel saboda masu ɗaukan hotuna da gaishe-gaishe sun yi musu yawa. A hanyar su ta komawa suka tarar da makiyaya sun zo tsallaka titi da shanu. Bayan kuma sun tsaya suna jira a hold up, kawai sai aka buɗe musu wuta. Ba iya su ba ne, akwai motoci da yawa a layi. Da aka kwashe mutane nan take aka kashe shi angon. Guda daga cikin 'yan ta'addan ya ce zai aure matar a gaban mijinta da ya harbe ta. Aka je da su jeji da sauransu dai. Aka nemi kuɗin fansa, shi mijin aka sassara shi, aka ɗau gawarsa aka tafi da shi jeji aka sassara shi, aka siyar da gawar wa wasu. To akwai agogo da ya saka ta iWatch, iPhone, wanda ɗaya daga cikin wanda suka zo siyan wannan sassaƙin na gawarsa ya sace agogon. Ta inda 'yan sanda suka yi tracking kenan, suka je suka ga cewa ashe wani fasto ne ya siyi gawar sassaƙin parts ɗin gawan aka zuba a cikin fridge. Sana'arsa kenan da yake yi a bayan fage, bayan koyarwa da yake ta addinin Kiristanci. Wanda da yawa ba su kalli wannan ɓangaren ba.
Trailer kawai suka kalla, kuma ba wannan ɓangaren a cikin trailer, har ya sa 'yan arewa suke ta ƙorafi. Jaruman da aka saka a ciki waɗanda suka yi playing 'yan arewa, mutum uku ko huɗu da aka saka, dukkansu asalinsu 'yan Fulani ne, Hausa Fulani ne, kuma jarumai ne fitattu a Kannywood, aka yi kuma fim ɗin da su a Nollywood. Fim dai ya karɓu kuma ana ta kai kawo a kai, musamman ma 'yan arewan su aka fi yabawa. Su 'yan ta'addan wanda suka yi playing 'yan ta'adda a cikin fim ɗin, su mutane suka fi yabawa role ɗin da suka yi playing, hatta 'yan kudu ɗin. Amma kafin mu dawo kan su individual characters ɗin, ga kukan da 'yan arewa suke akan wannan fim na cewa The Herd ba a yi musu adalci ba, ba a yi representing Hausa Fulani yanda ya dace a cikin wannan fim ɗin. Famzat, kai makallacin fina-finai ne, kuma ba yau aka fara fim da ake nuna ta'addanci a ciki ba. A American film akwai, Indian film akwai, Nollywood akwai, Kannywood ma ana ɗan jaraba. Menene ya sa The Herd ya fita daban har ake ta amo a kai? Bai zan wannan labarin da na bayar, menene aka yi a cikin wannan fim ɗin da ba a saba yi ba, da har ya sa 'yan arewa suke ganin kamar ba musu adalci ba?
Kuma in addition, shi mashiryin fina-finai ne.
Shi Famzat ba? Ka san aka ce in dambu yayi yawa bai jin mai wani lokacin, shi yasa ban haɗa ba. To kai mashirin fim ne. To a wata amma so muke kai magana a mahangar mai shirya fim kuma makallacin fim kuma wanda ya san harkar.
To, na gode lada goma. Bari mu ƙara ɗaya a yau.
Eh, lada 11.
Wato shi harka ta fim, musamman ma a Najeriya, idan ka kalli fim daga mahanga ta shirin fim a Najeriya da kuma Hollywood, Bollywood and other wood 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 da suke duniya, za ka ga bambancin shi ne. Shi filmmaking a Najeriya yana ɗaukan salo na yare da kuma ɓangaranci. So tarin yawa Bollywood, Hollywood and other wood, su mutane ne su suke faɗin labarinsu da kansu. Su suke zuwa su yi research ɗinsu, sun san me ya faru a tarihi, su ɗauki tarihi su kawo shi zamani, sannan su haɗa labarin su fidda shi. Su gaya duniya menene matsalolinsu da kuma yadda suka yi suka warware wannan matsaloli.
warware wannan
To amma a Najeriya mafi yawan lokaci za ka ga, musamman ma a Northern Najeriya, mafi yawan lokaci mutane labarurrukan da yake fita labarurruka ne da suke da tasiri a kan mu mutanen arewacin Najeriya, musamman ma yarurrukanmu da addininmu da culture ɗinmu. To za ka ga ba mu fita da labaranmu. Mu ba mu iya mu zauna mu yi rubutu mu sanya kuɗi mu fidda labarai yadda ya kamata. Sai wani ya je ya nemi sponsorship daga wani guri, ya ƙirƙiro kuma ya hangi wannan abin da ya faru da mu ko kuma yake faruwa da mu, sa'annan ya yi labarinsa based on yadda ya fahimci wannan labari. Sannan ya zo nan ya faɗi labari. Yanzu idan ka duba The Herd ɗin nan, da yawan mu mun yi tunanin cewa, da yake kai maganar thriller, da yawan mun yi tunanin cewa ai kawai ta'addanci ne. For the past 10, 15 years, idan ka duba arewacin Najeriya, ka sa ta'addanci a Najeriya, the first thing da zai zo maka shine arewacin Najeriya. Saboda labarin da muke ake identifying ɗinmu da shi kenan. You understand? Banditry,
kidnapping.
Kidnapping, issue ɗin religious crisis and all of that. Duk wani abu da idan ka duba, domin shi film labari ne. Duk wani wanda kaga ya fitar da labari, labari ne wanda yake ya jiɓanci yadda rayuwarmu take. You understand? Ko a ina ne. Wani mai shirin fim ko kuma marubucin fim ya ce labarin duniya iri ɗaya ne. It depends on ya ka kalle shi, ya kuma yawa salo salo, sannan ka zo ka faɗa yadda labarin yake. So I think wannan issue na The Herd zai ba wai in ma ka kalla ba, ma sai ka kalla ba. Da yawan 'yan arewacin Najeriya za su, domin akwai zafin cewa ana fidda labari, ana kuma misrepresenting ɗinmu a labarin.
Kuma wa'annan labarurruka da ake fitarwa ba asalin 'yan arewacin Najeriya ba ne suke. In fact, da yake arewacin Najeriya ma ya rabu kashi kashi. Akwai lokacin da zaka ga akwai conflict na addini da culture da kuma saboda ana yin fim ɗin da Hausa ne. You understand?
Wato da harshen ake fim ɗin.
Da harshen Hausa Ake yin fim a arewacin Najeriya. So akwai conflict ɗin kuma addini da yake shiga. Idan ka shigo daga kuma arewacin Najeriya ne ka shigo, za ka yi shi da Turanci ne, amma kuma angle ɗin da za ka kalla, wani gefen arewacin Najeriya ne kake kallo da ya baka dama na ka shigo arewacin Najeriya har ka zo ka yi fim. Saboda wani lokaci ba wai a'a ka ɗauko ɗan Kano ba ne ya baka labari ya kuma formatting maka labari. Ka ɗauko maybe ɗan Southern Kaduna ne, ko ɗan Plateau, ko ɗan Kogi, ko ɗan Ilorin, wanda zai baka labarin arewacin Najeriya, but amma angle ɗin da zai kalla could be different da angle ɗin mutanen da suke nan gurin.
Bambanta waɗanda watakila suke arewa maso yamma ko arewa maso kudu.
Sa'an nan kaman kudancin Najeriya yana da sauƙi ka samu kamfani ko wani mutum individual da zai ce maka, "Ok, to na so labarin nan zai shiga kasuwa, idan shiga kasuwa ga abin da za a samu," ya fidda maƙudan kuɗi ya ce, "Gashi na sa kuɗi na a wannan abin nan."
Saboda kasuwanci ce.
Yawa, saboda kasuwanci ne. Unlike wannan arewacin Najeriya, kowa kyamar harkar fim yake yi. An manta cewa shi fim ɗin nan za ka iya yin wa'azi da shi ta Fanni faɗakarwa ta fanni daban-daban.
Na faɗakarwa.
In fact, shine ma harka ta fim. Za ka iya faɗan yaya ne labarin yadda kuka soma, kuka fara rayuwa a inda kuke, wani abu ne ya taɓa faruwa a tarihi da kuke ganin cewa idan aka gina a kai zai zama muku shaida ta mai kyau a cikin al'umma. Ana maganan, okay, arewacin Najeriya economy ɗin ya lalace, menene ya kamata mu yi don gyaran economy ɗin? Za a iya yin shi ta cikin fim har a gyara wannan abin. To amma mutanen mu na arewacin Najeriya ana kyamatar harka ta fim, malamai suna kyamatar ta, masu kuɗi ba sa iya sa kuɗin su, iyaye ba sa iya barin 'ya'yansu ma su gibanci wani abu da has to do with filmmaking. So dole ne mutane za su shigo daga wani guri su faɗi labarukan mu yadda suka ga dama.
Mutane za su fito daga wasu ɓangarori na ƙasar nan su zo su ba da labarin arewa ta fuskar fahimtar da suka yi wa arewa misali. Musa, an ce fim kashi biyu ne. Akwai labari na ainihi, akwai kuma ƙirƙirarren labari. Sannan kuma a wasu lokutan akan samu tsaka-tsaki inda za ka ga rabin labarin ƙirƙirarre ne, rabi kuma zahiri ne. Sai a haɗa, a ɗan yi ƙari kenan a kai. Shine fiction da kuma non-fiction. To, duk wani fim akan ta'addanci mafi yawanci za ka ga ya samo asali ne based on true life story, ma'ana a ainihin abin da yake faruwa ko ya faru. To me yasa 'yan arewa a naka mahangar suke fushi da wannan fim The Head, saboda an nuna cewa 'yan ta'adda daga arewa suke na cikin fim ɗin? Duk da fa a cikin 'yan ta'addan akwai Yarabawa. Wannan ne dalilin da yasa na ce duk wanda bai kalli fim ɗin ba za ka samu kusan su ne suka dinga ƙorafe-ƙorafe a kan fim ɗin. A 'yan ta'addan akwai Yarabawa wanda suka ji Hausa. Kamar yadda a cikin al'umma arewa akwai waɗanda za ga asalin ƙabilarsu ba Hausa ba ne, amma wani ya ji Hausa ma fiye da jakin Kano. Za ka same su a cikin waɗanda suke aikata laifi misali. Shekarun baya an yi 'yan daba da dama a jihar Kano wanda asalinsu ba Hausawa ba ne ba, kuma sun yi ƙaurin suna harkar daba. To me yasa Hausawa ko kuma 'yan arewa suka dinga fushi da wannan fim The Head saboda an nuno 'yan ta'addanci, 'yan ta'adda a cikin fim ɗin a naka mahanga?
To, da farko wannan bayani da kai da shi Famzat dangane da issue na shi wannan fim da ka ba da shi in details da kuma bayanan da ya faɗaɗa na cewa akwai a wannan rashin maybe mutum bai ma zauna ya kalli fim ɗin ba, sannan kuma akwai maybe rashin fahimtar ainihin shi labarin ta wani angle aka ɗauke shi. A kusan ka kalli harkar fim da aikin jarida suna ɗan tafiya kusan suna kamanceceniya ta fuskar da mutane suke ɗaukar su. Akwai ta fuskar da misali za ka yi fim ɗinka, kai akwai abin da kake so ka tura na saƙo, amma wani zai kalle shi ba a daidai ba, cewa maybe ko ka yi against ɗinsa. Akwai kuma misali kuma aikin jarida akan yi haka. Ka zauna ka yi labarin ka, ka ɗaura da labari ne akwai shi ya faru, amma wani saboda bai mai daɗi ba Zai ɗauke shi kawai ba daidai ba, ko kuma ai ba ma ka iya aikin ba, ko baka san me kake yi ba. In ka kalli irin wannan fim ɗin, abu na farko da za ka fara tambaya shine, kamar yadda shi Famza ya faɗa, a arewacin Najeriya abin da suka yi a fim ɗin baya faruwa? Akwai shi ko babu shi? Ko wani abu da suka ɗauko na cikin fim ɗin suka sa misali na nuna cewa akwai ta'addanci a arewa, tunda ba cewa suka 'yan arewa ne ta'addanci a 'yan ta'adda ba, a'a, akwai ta'addanci a arewa, kuma wanda suke ta'addancin nan a yanzu abin da yake a ƙasa shine, ni ban taɓa ji an ɗauko an kama wani bandit a Najeriya ko wani ɗan Boko Haram ko ɗan ƙungiyar ISWAP wanda aka zo aka ce ba Bahaushe ba ne misali, ko in an ce ba Bahaushe ba ne yana yin wani yare. Mafi yawanci a kashi 100 ka iya cewa kashi 90 Fulani ne ko kuma Hausa suke yi. To kaga idan muka kalli abin ta fuskar abin da yake faruwa in reality, ai za mu ce a maganar ka ce a kai opposing na cewa a dan me za a ce 'yan arewa suna ta'addanci ko kuma akwai 'yan ta'adda a cikinsu. Ina ganin ba wai na ce 'yan arewa ta'adda, a'a, abin da yake faruwa ne a ƙasa. Akwai wannan ta'addancin a arewa, kuma abin da ake faɗa shine kullum Fulani makiyaya akwai wani kuskure da aka yi a baya wanda shi ya kai ga samun mutane akan wannan matsayin. So ina ganin idan ka kalli fuskar ta fim ɗin nan ta fuskar cewa ba 'yan arewa adalci ba akan abin da yake faruwa, ina ganin ka kalli fim ɗin ta wani hanya wanda yake kai kanka a karin kanka zaka ce ba kai kanka adalci ba. Abin da ya sa nake ganin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka yi ƙalubalanci fim ɗin shine 'yan kudu ne suka yi. Har yanzu akwai ƙarancin haɗin kai tsakanin 'yan Najeriya. Akwai bambancin ɓangaranci na addini, akwai ɓangaren ƙabila, sannan kuma akwai ɓangaren cewa a kudu suke da arewa. Har goben gobe ko yanzun nan abu ya faru, idan ka kalla ta kowace fuska ana samun wannan wato nuna ɓangarancin. Ɓaro-ɓaro wani zai nuna ma cewa baya ƙaunar ka, kuma ƙasa ɗaya kuka fito. Amma kuma me akwai ta inda wani kuma yana da fuskar cewa shi ya fahimci cewa duk daga inda ka fito a Najeriya ɗaya kuke da shi. To amma wannan tasirin na cewa akwai bambanci tsakanin kudu da arewa, ina tabbatar maka wannan abun shi yake tasiri har yanzu a zukatan 'yan Najeriya, wanda shi yake ƙara ta'azzara matsalolin da muke ciki. Sannan ka je su kansu kuɗin, a tsakaninsu akwai ƙabilu da yawa wanda kowa ya san cewa ba sa ga maciji. Ina tabbatar maka a yau idan Bayarabe ya yi wani fim wanda ya taɓa wata ƙabila a kudu, sai ka ji an yi ƙalubalance shi. Kazalika a arewa, kamar yadda shi Famza ya faɗa, za a ɗauko ɗan kudancin Kaduna misali, ko ɗan Jos, ko ɗan Benue State misali, ko ɗan Kwara ya ba da wani labari dangane da arewa. Ina tabbatar maka wanda suke a arewan, akwai arewa ta gabashi, akwai yammaci, sai an samu daga wani ɓangaren ɗaya ɓangaren sun ƙalubalance shi. To wannan rashin haɗin kan da yake damun 'yan Najeriya, kaga ba ma maganar kudu fa da arewa ake ba, a'a, arewar ha a kuɗin akwai wannan bambancin ra'ayin na cewa ka fito kai kabilar a arewan ma kai ba Bahaushe ba ne, a arewan ma kai ba Fulatani ba ne ba. Ka gane? To wannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutanenmu har goben gobe ake samun ƙalubale. Shi ya sa mutanenmu har gobe wani in ka tambaye shi ma kai da me dalilin da ya sa baka kallon Nollywood, zai gaya ma ai 'yan kudu ne suke yi. Shi kawai ita ce hujjarsa. Kuma 'yan Najeriya ne.
Kuma kar ka manta, Kar ka manta, shekaru 2, 3 da suka shige akwai fina-finai da aka yi, musamman ma lokacin da wannan shugaban ƙasar namu ya shigo.
Ka gane?
Akwai fina-finai da aka yi da portrays irin rayuwar da yi da.
Wanda ya nuna irin rayuwar da yara.
A baya.
Na san Gang of Lagos.
Kwarai, akwai Gangs of Lagos.
Ka gani?
Kwarai kuwa.
Akwai wannan fim ɗin su Sani Ma'azu da suka fito.
Akwai banda Gangs of Lagos, Akwai Gangs of Lagos, kamar akwai Shanty Town ma.
Yawa, Shanty Town.
Akwai Shanty
Yawa, akwai su da yawa.
To kuma su waye suka yi su?
Kuma su da kansu su suka yi fim ɗin abin nan. Za ga su Sani Ma'azu suna ciki, Ali Nuhu na ciki, you understand?
Gaske.
Akwai angles. It depends on ko yaya muke kallon fim.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane menene fim? Labari ne fim. Kuma labari can be kuma menene? Za ka yi tunanin cewa okay, zan zo arewacin Najeriya, ga abin da nake so na yi labari na akai. Bai kamata a ce mutane, kamar yadda kai magana, akwai fiction, akwai Akwai non-fiction.
Akwai non-fiction. Haka.
Ƙila labarin da zan yi bai taɓa faruwa a wani guri ba. Ba amma saboda issue na kasuwanci, duk wanda fim ya fito ka ce mishi okay, fim ɗin akwai issue ɗin ta'addanci a ciki, zai so ya kalla. Saboda is a trend now.
Shi ke faruwa.
Idan ka kai kasuwa za a ce okay, wannan labarin za a so a gani. Kuma ka ce daga arewacin Najeriya ne, ka ce banditry ne. Saboda Allah, kamar yadda ka yi magana, in ka ɗauko issue na banditry, wane ne za ka ɗauka ya representing ɗin banditry daga irin shigan da suke yi da kuma da irin luggar da suke magana a ciki?
Ya harkar magana.
Haka.
Ka san Dole ne ga abin da zaka represent.
Haka, sannan a gefe guda, Habiba, bari an dawo gare ki.
To.
Kafin wannan fim ɗin The Head, kusan shine fim na biyu yanzu da 'yan arewa suka yi ca a kai a cikin 'yan tsukukun nan. Na farko da suka fara shine fim ɗin, fim mai dogon zango da ake cewa Wata Shida. Lokacin an ɗauko Wata Shida tiren tiren ana yi, da yake soyayya ce, babu korafi. Amma kwatsam sai aka zo ɓangaren 'yan ta'adda, wajen 'yan kidnapping kenan, inda ake kidnapping wata jaruma da kuma wani jarumi a cikin fim ɗin. Sai kuma kwatsam aka fara rubuce-rubuce, wanda a cikin waɗanda suke kare su mashirya fim ɗin na Wata Shida akwai shi wannan Bashir Ahmad ɗin, mai taimaka shugaban ƙasa, marigayi, Akwai shi a cikin waɗanda suka dinga bawa mashirya fim ɗin kariya.
Tsohon marigayin shugaban ƙasa. Kariya.
Kwatsam kuma gashi nan ya hadda shi kuma ake ƙalubalantar shi wannan fim ɗin na The Head, wanda hakan ka iya bayuwa ga wannan maganar da kai na cewa har yanzu akwai wannan ɗabi'ar ta ɓangaranci a tsakanin mutum da Wata Shida su ma 'yan ta'adda suka nuna.
Wancan fim ɗin. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Hasali ma 'yan ta'addan da aka nuna a cikin Wata Shida sun fi tsoratarwa, sun fi yawa, sun fi muni. Ya fi kama da 'yan ta'addan ma fiye da wanda aka nuna a cikin The Head. Duk da wayanda suka yi The Head ɗin sun yi ƙoƙari sosai, amma iya su ne 'yan tsiraru ne kawai. Duka duka ba a nuno su sun kai mutum 10 ba. Wannan kuwa na cikin Wata Shida, babura kaɗai ma baka san adadinsu ba na 'yan kidnapping, da bindigu da babura da camp ɗinsu da komai a cikin fim ɗin. An nuna ainihin rayuwar da ake a cikin jeji.
Kuma akwai wani yare da suke yi banda wanda yake na arewa?
Hausa suke yi. Sai gashi kuma har da Bashir Ahmad ɗin ake ba wa mashirya fim ɗin kariya cewa ai babu abin da suka faɗa a cikin fim ɗin da ba haka ba ne ba.
Goyon baya.
Shigar da suke yi, shi shugaban 'yan ta'adda a cikin fim ɗin, ana korafi cewa shigar da yake yi wai shigar musulmai ne. Har da shi Bashir Lawan yake Ahmad ɗin yake cewa to wani shiga yayi wanda irin su Shekau ba irin su suka yi ba. Ya ɗauko hoton Shekau ya sa a gefe, ya ɗauko hoton shi wannan jarumin, Umar Gombe ne playing jarumin, ya ajiye hoton su, kai ka ce mutum ɗaya ne. Irin shigar suka yi sak. Amma a nan kaga har da shi ake korafi. Menene ya sa fina-finan da ake yi yanzu, in dai akan soyayya ne, mawuyaci ne kiga an fito an yi korafi a kai, amma da an nuna wani abu na zahiri sai kiga an zo an fara Allah wadai da abin, ana mahanga? Me yasa mutane makallata suke da wannan ɗabi'ar?
Ito kamar yadda ka yi bayanin, mu mutane, kamar yadda ka kira shi na soyayya, mafi yawanci a halin da muke a yanzu mutane sun fi kallar irin waɗannan fina-finan na soyayya, kamar a matsayin ma shine fim ɗin da ya fi jan ra'ayinsu wurin kalla. Shi wannan da ka kawo da Head ɗin, abin da yasa nake gani ni a nawa ganin mutane suka yi ƙalubalance shi, ai ɓangaranci suka saka a zuciyarsu.
Ta yaya kenan?
Ta yanda suka saka ɓangarancin, ai wancan shi Hausa fim ne, kuma shi ana abubuwa na soyayya a ciki, ba a nuna wani abu a ciki wanda aka ce wai ai wannan ɓangaren arewa su ne suke wannan soyayya fiye da kaza ko irin wannan ba.
Ko na kudu ne.
Shi kuma wannan an nuna cewar ta'addancin daga arewa ne. To wani zai sa a zuciyar shi ai kamar ana cin fuskar arewa ne. Shi yasa ai ba a kwatanta arewa da wani abu na alkhairi ba, sai aka kwatanta shi da abu cewa ai mara kyau daga arewa ne. Duk da kamar yadda ka faɗa Musa, daga arewan da ake samun waɗannan abubuwan. Yanda ya
So bayyanarwa fim ɗin ne ya zama laifi kenan?
Su abin da mutane gaskiya ai wasu suka yi mishi wannan fahimtar, wannan bayyanarwar shine suka kalle shi a matsayin laifi, ai kamar ko wani cin fuska ne aka yi wa arewacin.
To amma amma ka san I always tell mutane cewa idan da a ce arewacin Najeriya, ba gaya maka mu gaskiya, idan da a ce in abubuwa irin su ta'addanci kuma abin da suka fara, mu muna ɗaukan gaskiya, mu ɗauki nauyin abin, sannan mu yi maganin abin, da ba zai kai haka ba.
Haka ne.
Gudun ma kyamatan abin da muke da farko, mu ce mu ba mu ba ne. Ai wani lokaci zaka ji an ce maka ai ko Boko Haram ma ai yan kan ne.
Haka ne.
Boko Haram ma ai su wani kaza ne. Ta'addanci da ake yi a banditry da ake yi a jeji yanzu, su wani kaza ne, su wani kaza ne. To idan kai baka karɓa abin ba, ta yaya za ka yi ka zauna ka yi maganin abin?
Ba zai yi ba, tunda dama baka sa a ranka cewar wannan abin daga gare ku ya samu ba, kuma bari har ku zauna ku kawo mafitar gyara wannan abin, tunda tun a farko kun kyamaci abin, ai kuna ganin ai ba a jinsin ku
Ba zai yi ba.
Ni ina ganin
Duk abin da ya sa 'yan arewa suke wannan kumfar bakin, abu ne fa kai aka ce menene, ga sanda a hannun yaro ko, amma bai san yadda zai amfani da ita ya jifa ya ciro ya tsinko ɗan bishiya ba. 'Yan arewa abin da suka kasa yi dai wasu suka zo suka yi, kuma abin ke ba su takaici. Ka gane?
Kai kana tunanin kamar kishi ne yanzu saboda
Ya sa mutane-
Zan kalli abin ta ɓangare biyu, ta mahanga biyu. Akwai ɓangaren da in na kalla zan ce ban ga laifinsu ba. Akwai ɓangaren da kuma in suka yi, in na kalla zan ce sun yi rashin kunya zuwa furta wani abu cewa kaza kaza, sun yi rashin kunya. Ɓangaren da nake kallon sun yi rashin kunya shine a nan a arewacin Najeriya ne fa shugaban ƙasan da ya wuce, ganin yadda 'yan Kannywood suka ba shi gudunmawa har ya kai ya cimma gaci, ya nemi ya tsaya ya kalli shi me zai yi don ya saka masu, aka ga ba abin da ya dace a yi illa film village. Along the line Yawa Wanda kuma in aka yi, idan in ban da batan basira da mutanenmu, shi film village ɗin nan in aka yi shi, ba wai mashiryin fim ko kuma wanda yake da alaka da fim ba ne kadai zai karu da wannan abun, ka gane?
Kamar wani gari dai haka na harkar fim.
Abu ne da zai boosting economic.
Zai taimaki tattalin arzikin
Yawa, tattalin arzikin arewa, ka gane? Amma ba 'yan Kannywood ɗin nan kaɗai, al'ummar arewa ɗin nan ne suka taso suka yi ca.
Musamman
Saboda yawa, musamman malamai, saboda an riga an shafa ma harkar bakin fenti cewa in aka yi wannan karuwanci zai karu, maɗigo, kaza kaza wa haka aka rusa wannan magana. Ka gane? To shin abin da kai ka kasa yi, wani ya fito daga wani jiha can ya zo ya yi, ko kuma daga wani gefe can, a matsayin shi na ɗan Najeriya ma ko yana da 'Yancin, yana da hurumin yin duk wani abu.
Hurumi.
Saboda idan ka kalli fim ma a gundarin shi na fim, fim kamar wani icce ne, ka zo ka sassaƙa shi, kai batun butumi da shi, kai za ka sa mai idanuwa, kai za ka sa mai kunne, sai yanda ka ga damar sarrafa shi za ka sarrafa shi. So babu wani dalili ko wata hujja da za ka ce wani ai ba zai zo. Kuma idan muka kalli ma kalmar ta fim, ai kwaikwayo ne.
Na'am, make believe ne.
Kwaikwayo ne.
Kuma ka san, kar ka manta fa, a dukkan lokacin da aka ce maka wani producer ya shigo gari, mutanenmu nan da suke kin fim, ko da producing a nan ne kuwa, a yanayi a ɗan tikin lokacin da zai ɗan yi production ɗin nan, kasuwa ce take juyawa.
Sosai.
Saboda daga mai shayi, mai sayar da paper, mai printing, mai hotel, mai sayar da abinci, mai sayar da kaya. Dan idan ka ɗauko actor daga kudancin Najeriya ya zo nan gurin, burin shi is a ɗan gama sinasinan da zai yi, ya shiga ya je kwari, ya sai abin nan, zai hau mashin, zai tafi, zai sai gyada, zai ci, zai ɗan try ɗin ɗan wake ɗan abin nan.
Kaga ya kawo kuɗi.
Kaga kasuwa ta juya.
Shi ma kaga an samu shigowar wani abu ta dalilin sa.
To, Abin da mutane ba su ganewa kenan, suke adawa da harkar fim. Duk in aka ce maka akwai producers guda 10 a yau a Kano suna aiki, wallahi wallahi sai kaga cewa kasuwa ta juya sosai sosai.
A wannan suke aiki.
A wannan lokacin,
Ma taƙaice ma, ka gane, a dawo ma ta fuska a gwamnatance ko kuma fuskar tattalin arziki. Inda ba zan manta, na dai manta shekarai, amma it was during Ganduje, lokacin rabu, ina ga shine shine wannan da census board.
Shine ƙwarai, shugaban hukumar tace fina-finai.
So da aka yi ƙididdiga a wancan lokacin, aka ce census ta dalilin fim ta saman ma gwamnati wajen miliyan 80.
Kuɗin shiga.
Ya kuɗin shiga. So ka duba, ka gane? So amma me mutane masu
Kuma a miliyan 30, a miliyan 80 ɗin nan, gwamnati ba ta shuka wani miliyan 5 ko miliyan 3 ta samu da yawa ba.
Babu shine babu Babu. Ka gane?
Individual suka sa kuɗaɗen su.
Amma masu kuɗin mu da dai sauransu ba wani abin da suke yi, ka gane? Nan yan kuɗin nan za ka ga su Shell, su ina ne, in bacin daga baya yanzu da mutanen mu suka fara wayewa da abin da ya shafi ɓangaren sponsorship ɗin nan, amma kudanci an daɗe da haka, ka gane? Kuma ai ba The Head nan bane kaɗai farko da ya zama bahaushen labari. In ka dubi su Sons of the Caliphate, Up North, su
Na'am, akwai irin su Up
Ga Dry.
Lionheart, su waye, ga su nan, ka gane? Sannan ka tura batun fim, ai yanzu ko a irin tallace-tallace da ake a rediyo, ka gane, ko kuma irin su billboards ɗin nan, ka gane, ana yin abu wanda zai siffanta wata siffa ta 'yan arewa, amma za ga ba 'yan arewa ba ne saboda ba su shirya ba, ka gane? Kawai ni dai gyaran da nake kallo guda ɗaya ne, shine okay, fine, su wa'annan mashirya fim ɗin da za su zo da kudu, tunda tabbas in ka kalla za ga akwai wasu 'yan kurakurai, ka gane?
Kurakurai.
Kuma shi fim ya gaji haka, ka gane? So a riƙa tsayawa a yi wani proper bincike, okay, da zai alamanta wannan abun sosai. Kawai shi ne.
Na da kai ce a dinga tsaya a yi proper bincike.
Shi kansa The Head ɗin nan movie ne wanda ya shiga Netflix, kuma kowa ya sani a duniya yanzu babu wani manhaja da ake yin kallo da ya kai Netflix a duk duniya yanzu. Amma a kasa akwai waɗanda suke kallon kwakwaf irin mu kenan. Akwai waɗanda kuma kawai kallo suke kawai iya su samu nishaɗin kallon. Hatta sunayen jaruman 'yan arewa da aka sa a fim ɗin akwai kurakurai a wajen rubuta sunansu. Kamar ita jaruma Amal Umar, Amar suka sa mata, kuma abin takaicin hatta waɗanda acting ɗinta ya burge su a kafafen sada zumunta da suke ɗaura hotonta, Amar ɗin suke sawa. A ƙasa ne za a ga ana musu gyara cewa sunanta ba Amar ba, sunanta Amal. Amma ba za ga laifinsu ba saboda su ma a cikin end credit ɗin haka suka ga aka rubuta. Ya za a ce jaruma irin Amal Umar, wanda tana daga cikin matasan jarumai a arewacin Najeriya da kuma ita kanta Nollywood ɗin, ta yi fina-finai da dama, ciki har da su Shuga. Shuga babban movie ne, duk Afirka an san Shuga da duk duniya, akwai Amal a ciki. Amma a ce wai ba a san yadda ake rubuta sunan Amal ba, a rubuta Amar. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a shi kansa beginning credit gabaki ɗaya jaruman arewa mutum huɗu da aka saka, akwai shi Adams Garba, wanda mu a nan muka fi saninsa da Raba Gaddama. Yana cikin fim ɗin a matsayin ma'aikaci wanda ya yi role mai kyau sosai, amma babu sunansa a ciki. Sannan bloggers ma da suke ɗaɗɗaura hotunan su su yabe su cewa sun yi acting mai kyau, sai su ɗauki sunan Raba Gaddama sai su bawa Anas, wato shi Abubakar kenan, Ibrahim Abubakar wanda ya acting as Anas. Sai a ɗau sunan wani a ba wannan, sunan wani a ba wannan. Kuma wai nan fa professional bloggers ne fa a kudancin Najeriya wai suke so su yi promoting film ɗin, amma jaruman ma ba a san ainihin sunansu ba.
Ba a gama sanin ainihin sunansu ba.
So wannan wannan abin da yasa kaga nake wannan maganar, sabida sun yi ƙoƙari ta fuska guda ɗaya.
To amma
Me ƙoƙarin da suka yi a baya? Waɗannan jaruman da suka yi acting ta 'yan ta'adda da a baya ne, 'yan kuɗin still za a yi wa sawa kayan arewa, ka ji Hausar da suke yi babu daɗin ji, abin takaici. Amma wannan karan sai suka shigo Kannywood, suka ɗibi manyan jarumai wanda dukansu suna ƙoƙari sosai kuma suna yin acting Nollywood still banda Kannywood. Kaga a nan ɓangaren sun yi casting mai kyau, amma a wajen ba su credit ba su yi ƙoƙari a nan ba. Kuma duk mutum a duniya in yi abu mai kyau so yake bashi credit.
A yaba masa.
To amma ai ka san kamar yadda mu ma idan muka yi fim a nan muka ce muna so mu yi translation ko subtitling, za ka ga subtitling din yana da matsaloli da yawa.
Eh, akwai wannan.
Yawwa. Can din sai ka tambaya daraktan da ya yi, da aka je aka yi editing a gabansa, ya zauna ya kalla ya komai da komai. Wani culture ɗinmu ne a nan gurin na yan fim, ba ma kawai nan arewacin Najeriya, dukkan Najeriya. Akwai abin da ake kira professional premiering for professional community. Idan ka yi fim, sai ka ɗauko mutanen gabaki ɗaya da ka yi fim ɗin da su in za ka yi premiering for professional community, da kuma malaman wannan harka su zo su kalli, Masana su zo su ga abin da ka yi.
Masana.
Duk inda aka ɗan yi maka critique, sai ka ɗan rubuta ka gyara. To amma da yawan mu ba ma yi, muna sauri mu gama mu shiga kasuwa, muna sauri mu gama mu shiga kasuwa, musamman ma mu a nan gurin. Fim ɗin a yi shi kwana 4, sannan a ɗauki kwana 2 a editing ɗinsa, subtitling da daddare kawai za a yi shi. So kwana 10 ya shi an gama, ya shiga kasuwa.
An yi an gama da shi.
Kowa yana tunanin cewa nawa na saka, nawa zan samu. You understand? So ba na ganin wannan as serious matsala kawai na nasu can, matsalan haddanan Northern Nigeria. Idan muka yi acting a nan, za ka fahimci cewa fim ɗin ba wai tallata actors ɗin da aka ɗiba a nan gurin ake so a yi ba. An yi fim ne don ya shiga kasuwa. Su kawai baggage ne da ya zo with the story, saboda sun an yi amfani da su a matsayin characters ɗin da aka creating from Northern Nigeria.
Don haka babu ruwansu da yaya end credit ya kasance.
So, yawa Ba yaya end credits ɗin ya kasance ɗaya. Na biyu, in fact, kai da kaga trailer ɗin ma, kaga yadda aka abin nan ɗin, kai a matsayinka na actor ya kamata ka kira director ka, ka ce mashi wani kaza, sunan wani kaza da aka yi nan ba haka ba ne, kaza ne, tun da yake ka zo Northern Nigeria and you want to represent Northern Nigeria a cikin wannan film ɗin. Kuma shi director, idan ka duba su actors ɗin da ya ɗiba daga nan gurin, ba su ne selling logos ɗin film ɗin ba.
Amma kuma su ne suka yi dominating film ɗin baki ɗaya.
You understand? Akwai za ga maybe wani B character ne ma ake ta selling ɗin shi a film ɗin, kamar shi ne, kamar film ɗinsa ne. You understand?
Kuma this reminds me, misali, can baya in bacin dai mutanen mu ma da san Ƙorafe-ƙorafe ko kuma da san, ka gane, ta wani ɓangaren in ka duba ɗin zaka ce akwai kishi na ɓangaranci da dai makamantansu, ka gane? Amma ai wannan The Head ko wani abu ba shi bane farko, saboda ai can baya, idan ba zan manta ba, akwai films ɗin wa'anda ma ba suna siffanta labarin Arewa bane, ka gane? Wanda films ne na da suke ɗauke da labarin kudanci, amma za ga an gayyaci actor irin su Ali Nuhu, irin su Yakub Muhammad da dai makamantansu, sun je sun yi. Kuma idan suka je, ba suna fitowa bane a character ɗin Bahaushe, suna fitowa a character ɗin wani ƙabila ne can daban, ko wani Inyamuri ko wannan. Amma ka taɓa jin wani namu ya yi complain a kan haka? Wani ɗan Arewa, cewa ai wannan bai hau character ɗin daidai ba ko wani abu makamantansu?
Cewa me? Eh, akan samu 'yan kalilan su yi korafi. So abin da yake faruwa shine sakaci ne na mashiryata fim da kuma shi kansa director. Shi yasa yake so ku ba da labarin kanku. Saboda babu yanda za a yi, misali, ka ɗan kudu ne yake so ya yi labari da ya shafi Arewa. Bai san me Arewa ke ciki ba. Ka fahimce ni? Kuma bai ɗauki masana harkar fim a Arewan. Shi yasa wani lokacin irin su Ali Nuhu ba na musu uzuri ta wani ɓangaren aka yi fim da su a kudu aka samu irin kurakurai da ya shafi labari da na representing Arewa. Ba don komai ba, akwai abin da ake cewa kai aikinka kai na wani dan naka aikin ya gyaru.
Eh, to amma zai iya yiwuwa bai da masaniya akan haka ɗin ko na
Yanzu misali, ai akwai lokacin da na taɓa zuwa wani gidan TV fitacce a nan jihar Kano. Na yi korafi akan me yasa subtitles ɗin African Magic na Hausa yake da matsala. Akwai African Magic Yoruba. Ba za ka taɓa ganin su da irin wannan spelling error ɗin ba. Daga baya sai aka zo aka yi African Magic Igbo, shine ƙarami a cikinsu. Shi ma har yanzu ba ka ganin irin wannan typing errors ɗin ko mistakes. Na taɓa gani fa a na Hausa fa an rubuta, mutum ne ya ce "Allah raka taki gona." Sai aka rubuta shi directly "May God escort fertilizer to farm."
A nan
Eh.
Abin na da nasaba, ko in ce yana da alaka da ɗazu aiki duk kun yi magana makamancin haka, saboda ba African Magic Hausa kaɗai ba, irin su My TV Africa, na sha ganin irin wa'annan matsalolin. Kuma hakan na da nasaba da cewa mafi yawanci wa'anda ake ɗaukowa don su gudanar da wannan shirin, za ka ga ba asalin Hausa ba ne. Saboda ni nan shaida ne, akwai lokacin da ake running wani Sarewa Africa a Abuja, daga baya aka kira ni, ka gane, don in zo in kasance cikin wanda za su shirya. Could you imagine, daga zuwa da na aka buɗo system ina kallon abubuwan da ake rubuta da Hausa, saboda wanda aka ba contract na project ɗin ba asalin Bahaushe ba ne, amma ɗan Arewa ne, ka gane? So daga lokacin da na zo na fara gyare-gyare nake cewa kaza, so daga ranar ba a sake bari na sake zuwa wannan wajen ba, ka gane? So kaga duk akwai irin wa'annan matsalolin.
Ma sai ma gane ma cewa fa ko tsakanin relationship ɗinmu da nan da kudancin Najeriya, ba wai a'a dan a sai da face ɗin wai wanda ake, I mean, ba wai dan a promoting ɗin wanda aka kawo bane face ɗin nan gurin ba, a'a, kawai haɓaka kasuwa ce, kamar yadda Hollywood da take.
Ina ganin
Ai Hollywood ai duniya ce, kusan kowa daga ko ina za a iya ɗauko shi a saka shi a fim saboda a tallata wannan fim ɗin a area ɗin da ya fito. Ko ba wai wani, I don't think wai story ana yin shi ne simply because ana shi wannan character ɗin da aka ɗauko daga Northern Nigeria aka saka shi a Igbo film, an kawo shi ne ya faɗakar da wani abu da has to do with ko wani history ko wani abu na zamantakewa ko wani abu daga arewacin Najeriya. So kawai kasuwa ce.
To ina ganin kamar
Ina tare da opinion ɗinka 100%, saboda in ka dawo ma ɓangaren, tabbas duk mashirin fim yana da irin wannan strategy ɗin, saboda yanzu haka idan ka zama kamar mawaƙi, idan aka ce kai mawaƙi ne, tunda fim da waƙa duk abubuwa ne da suke da alaƙa, idan aka ce kai mawaƙi ne kuma ya zama fitaccen mawaƙi, so kana da fan base haka, to mashirin fim zai iya ɗauko ka ya sa ka a fim don ya ci tagomashin wa'annan fans ɗin da ke da mabiyan naka da sauransu. Tabbas.
Ba dan wai zaka fassara labarin sa
Aha, yawa, shine kawai akwai wannan. Ka gane?
To ina ganin,
Sannan wani ɓangare da nake so in magana kuma, shi ya kamata a ce ma ban ga dalilin da zai sa mashiryin fim, ka gane, ya dinga damuwa da ƙorafi. In ya ga ƙorafi ko wani abu, ya kamata ya zama wani tsani ko wani matakin da zai, saboda normally in the field of art dama criticism is allowed. Dole ne Duk abu in za ka yi, sai ka fuskanci wannan criticism ɗin.
Kawai gwamnatin arewacin Najeriya ya kamata su creating din wani trust fund da zai zama, tun da yake mafi yawan film actors, film makers ɗin arewacin Najeriya, major problem ɗinsu shine kuɗi. Yadda za a yi kuɗi a yi film. Kuma idan muka ɗauke shi a kasuwanci, in aka create irin wannan fund ɗin, ni a matsayina na filmmaker zan iya yin rubutu in je in ce, "Allah, ana son a bani miliyan 10, miliyan 30, saboda akwai project na gashi nan, nayi pitching, nayi kuma da kuma na nuna muku, kun gani, za ku bani aron wannan kuɗin, zan je na yi film, na yi riba, na zo na biya kuɗin ku." Amma idan babu wannan, ba za mu taɓa zuwa tashi daga nan gurin mu tashi mu je Lagos mu ce za mu yi labarin Oduduwa ba, ko kuma da mu yi labarin wani Jakande ko wani abin nan. Na ga labarin a nan gurin ya min kyau, bari in create din shi in tafi Lagos in je na yi, saboda ni film maker ne, I have the license to go and do that. Amma ka san saboda irin yanayin yadda arewacin Najeriya da gwamnonin arewacin Najeriya suka zauna suka gashi dai muna da al'umma matasa maza da mata da ba sa komai. Kuma idan ka ba su dama, ba wai su yi karatu ba ne, sun yi karatu, suna a zaune ne kawai babu aikin yi. Idan ka ba su dama suka shiga wannan sector din, za su developing kansu, za su kuma juya economy din
Musa, na ga kamar kana so ka ce wani abu, kamar Musa yana so ya ce wani abu tun
Kusan dai na iya cewa dawowa kan magana ta ake ta cewa bambancin bangaranci. Yanzu aka gama relating na farko, aka zo ɓangaren talla, na biyu maganar character za a yi shi ne yanzu ka da ka faɗa ba an yi wannan fim ɗin ba ne, maybe ma in sun zama character da aka fi kallo ko aka fi yabo, ba an yi ba ne saboda haka. So wannan issue ɗin, ka gane, na nuna cewa ba kai muke buƙata ba, a'a, mu buƙatar mu kawai kasuwar fim ɗin mu ta tafi. Duk girman ko duk abin da za ka yi na kyau ko kuma na burgewa, ba shi muke buƙata ba. Abu na farko, zan kalubalance shi da ya ce wai 'yan arewa ba su shirya ba. Ta wani fuskar ba su shirya ba, quite alright, na yadda. Ta wata fuskar kuma ba zan yadda da haka ba, musamman ta ɓangaren advert da ya magana. In ka kalli abin da yake faruwa, za a ɗauko tallan atamfa misali, in ka kalla atamfa ce gashi ta sa, za a yi tallan atamfa, ka gane, kuma magana za a yi ko kuma ba magana za a yi ba, ɗinkin za a yi ta sa a jikinta. Sai a ɗauko wacce kwata-kwata ma ita ba ma ɗabi'a ta bace sa atamfa, sai a bata tallan. Yanzu ka zo ka kalli arewacin Najeriya ka ce duk waɗanda suke harkar misali da ake kira celebrities, fitattun mutane, babu wacce idan ka bata wannan character za ta yi? Ba za a yi haka ba. Ka fahimce ni? Ko ba wai dan ba su kai ba ne ko kuma in an ba su ba za su yi ba, a'a, ba za a ba su ba kawai saboda wannan matsalar ta bangarancin. Ba a so kai ka ɗaga misali, ko da ba a santa ba, za a iya ɗauko ta a kudu a bata talla ta yi.
To amma Musa, ya kamata ka san cewa ai akwai managers.
Amma kuma Na yarda da kai, na yarda da kai.
Akwai managers wanda suke tsaya suke neman ma artist abin da ya kamata su.
Akwai Akwai mace a
Ai kamar yadda ka faɗa.
Maganar da nake shine, ai na ce ma na yi maganar magana, bara na dan sauka, ka gane? Za a ba da talla.
Ai Malam Musa, idan wannan da wannan baya jira ka sauka ai sai.
A'a, a maganar shi ne akwai za a zo yin talla advert misali, ka gane? Mutum ne bai ma san yadda zai pronunciation na harafa ba ko na yaran ma da ake.
Haka.
Har yanzu ana sa advert a radios da TVs, ba su iya Hausa ba.
Kwalba.
Kalmar ba su iya faɗa ba.
Kwalba shine kwalba.
Ka gane? Maganar ka ce, maganar shine, a'a, ni ba zan yarda da wannan.
Yanzu mu ɗauki wannan magana mu ɗauki wannan maganar sa atamfa ɗin nan.
magana maganar cewa
Bari in gaya muka, ai akwai abin da ake kira characterization ko, shi ma yana nan a cikin talla. Yanzu ina so ta sa atamfa ya kame jikinta, muga curves ɗinta, sannan ba ma so ta sa gyale. Kila yarinyar da za ka ce maka a ita ta sa gyale, ita idan ta fito haka tana da problem a northern Nigeria kuma abin ɗinta, culture ɗinta.
Idan kuma ka ɗauko ta wani ɓangaren, ita za ta iya saka wannan ɗin.
You understand?
Kaga kai kuma dama me kake duba? Kasuwar ka kake dubawa ai.
Kasuwar taka da kake duba kuma suwa za ka.
Kakka manta fa wannan matsala ta al'ada da addini ta riga ta mana kakatutu. Ka gane? Kai da kake ina wani license na yin model? Ka gane? Masu yin modeling su ake ba su mafi yawanci. Abinda za ka gane, akwai industry na modeling daban, akwai kuma na film daban.
Akwai kuma na taka haye.
Yawa, ka gane?
Shigowa ba tare da sun saka ba.
Abinda kaga su 'yan kudu da kake gani.
No, amma amma A hakan ma da yake faɗa, S Awal, ai akwai modeling agency din daban. But amma kuma kana neman wani selling face ne zai ɗauki logo ɗinka ya kai cikin al'umma. Shi sa ake ɗaukan celebrities daga acting environment a kawo su. So amma wani lokaci muna da problem ɗinmu na addini da culture da kuma yanayin yadda muke a nan gurin.
Sannan maganar da na yi ta magana misali a cikin ɓangaren advert din.
Yanzu in na tambaye ka models nawa gare mu a arewa, Kila ba za ka iya kamo ko guda ɗaya ba.
Akwai Mansur Sadiq.
Ka gane?
Eh, ba na mun shi ya wata kiso ba ce.
Eh, wai misali, ka gane, Mr. Dabo, no, let's be sincere, ka gane? Amma za ga a kudancin nan wa'annan duk da kake magana suna da agencies musamman, suna da managers. Managers ɗin nan suke pushing shi, su suna zaune abunsu, ka gane? Managers ɗin nan su suke zuwa su yi hunting, su samu masu advert da sauransu, ka gane? So shi yasa ka ji na ce maka
Wanda kusan masu yin fim ake bawa talla.
Duk su ne gaskiya.
suke zuwa su nemo su kuma su saka jarumansu na cikin fim ɗin su tallata abin. So tsarin ba ɗaya daidai yake da na kudu ba. Hanyar
Kalubalen da nake magana shine abin da za a kawo mana nan, a yi mana talla a nan, ka gane? Za a yi shi ne saboda misali a jawo Audience ɗinmu ne.
Audience ɗin arewa.
Ko?
Haka.
Maybe idan na hau na yarda da cewa misali akwai modeling site daban wanda su suna da agency da waye.
Agency da sauransu, wanda harkar su kenan, eh.
Fine, na yarda da kai a wannan. Mu dawo ɓangaren da za a yi magana da harshe. Ka gane? A kowannen kalubalen za ka ji mutum bai iya yaran ba. Kalma ce ba daidai ake faɗanta ba. Duk kan manyan kamfanonin Najeriya suna wannan kuskuren. Sai a ɗauko wanda yake bai ma san yadda zai Hausa ba. Hausa ce za a rubuta mai ita, wanda ya rubuta ta bai iya ba, wanda zai karanta bai iya ba. Kamar yadda ka bada misali kai da kanka cewa an kai ka, ka fara gyara fassarar, aka ce ba a ƙara ma tuntuɓar ka ba saboda ba a buƙatar ka a wajen. Ka gane? So wannan ƙalubalen akwai shi presently a nan Kano. Doka ma aka yi, aka ja mu kunne cewa ba a da buƙatar, babu yadda za a yi a kawo talla Kano kuma a ɗauko wani daga Lagos.
Ya yi talla.
Ba ina cewa kullum in Lagos, a'a, ba wai iya ne wasu ba, a'a, ya za a yi ka zo ka mana bayanin abin da ba ma ganewa? So da yawa za ka ji abu, ka gane, ba ka fahimtar wannan abubuwan.
To kaga wannan tabbas yana da alaka da ƙoƙarin magance wannan gibin da kake magana, ka gane? Saboda eh, tabbas cewa yana damun 'yan arewa din, ka gane? Kuma yanzu in zaka duba Dabo the Prop, za ka ga tabbas an fita kamar daga The Heads ɗin nan an fara sa, amma can baya, ka gane, za ka dinga ganin aiko films ɗin in ka kalla za ka dinga ganin, za ka ga tabbas character ɗin ba Bahaushe ba ne, ka gane? Amma yana ƙoƙarin ya Hausa saboda ya kasa kayan Hausa.
Amma sai mun agree cewa ita arewacin Najeriya kusan duka Hausa ake yi, mafi yawan mu Hausa muke yi. Ka ji mana, ji mana, eh, ji mana.
Yarukan suna an yi categorizing ɗinsu under Hausa ne.
You understand?
Eh.
Kuma duka idan ka bi Hausan nan ya kasu daban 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 saboda understanding ɗin kowa. Wani lokaci maybe lokacin da aka yi wannan advert ɗin, mindset ɗin ƙila ba Kano ba ne, maybe mindset ɗin Kaduna ne. ko Plateau.
Asalin sanda aka fara advert ɗin kenan.
Eh, ko Middle Belt.
Advert ɗin da nake tabbatar maka ya sa.
Ka gane? Eh, sai aka ce ko to tunda yake an yi shi da Hausa ne, a zo kawai a buga a nan gurin.
Ai wannan ba Hausa ba, ba wani mindset a wannan Hausa da
Akwai abin da yake faruwa.
Wannan ba Kwata kwata Hausa ba ta yi kama da Kaduna ko Plateau ko wani waye ba.
Akwai wani abu da yake faruwa, ina zuwa. Akwai abin da muke mantawa. Ni na yi rayuwa a kudu, a Lagos, inda nan ne cibiyar tallallukan Najeriya gaba ɗaya. Mafi yawancin kamfaninnikan da suke Najeriya headquarters a Lagos yake.
Yake.
Ko daga nan can ake tafiya.
Tallallukan ma daga can ake, agencies din ma a can suke, eh.
Duk suna can.
Su suke tsara labaran a kawo da sauransu. Ya kamata mu tuna cewa fa jihar Lagos tana daga cikin jihohin da take da mazauna jihar wanda Hausawa ne sama da mutum miliyan wajen 5 yanzu zuwa sama. Amma abin da mafi yawancin agency nan ba su sani ba shine akwai Hausa bakwai, akwai banza bakwai.
That's exactly abin da ke faɗa yi.
Abin da suka ɗauka Bahaushe kawai in aka ce Hausa, to duka mu ko mun kai mutum biliyan 1, Hausa iri ɗaya muke.
Duk da
Mafi yawancinsu. Shi yasa ai zaka ga billboard, zaka ga an yi wata Hausar da kai tun da kake a duniya a matsayinka na Bahaushe, kakanni da iyayen Hausa, amma baka taba ganin wannan
Ba taɓa ganin ta ba.
Baka san wannan Hausar ba.
Hausar Sabida me? An tarar da mutum a Agege ɗan Jos ne misali, ko ɗan Benue ne da ya ja wasu, ko ɗan Kogi, tun da a Kogi irin su Lokoja da Hausa ake huɗu ba.
Ko Inyamurin ma da ya jawo su daga nan gurin ya tafi can.
Su Kwara duk da Hausa ake huɗu ba. A Ibadan in ka je wasu guraren za ka ɗauka a Kano kake. Irin wayannan su ake zuwa a tarar, sai kuma a ba su talla. Akwai abin da ake cewa direct translation. Hausa ba a mai direct translation da Turanci a ka'ida, amma sai wanda akwai bambancin na ji Hausa da kuma na iya Hausa. To mafi yawanci sun fi haɗewa da waɗanda na ji Hausa ne. Amma ita kanta Hausar da kake magana da ita, ba ma wai ta yararruka ba, a'a, ta yanzu da muke magana da kai, ita ma ta kasu kashi-kashi.
Hausar da ake yi a gidajen rediyo da TV daban take da Hausar da ni da kai za mu yi muna zaune a majalisa.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne?
Haka ne.
Sannan Hausar da ake yi a asibiti ita kanta daban take da Hausar da ake a cikin kasuwar Kurmi. Kuma da Hausa ake. Sannan wacce ake a jami'a da makarantun secondary daban take da wacce ni da kai still muke, kuma duka Hausa ake. Wai iya Hausar Kano ma ta bambanta, ina kuma ga aje na Zaria, Sokoto, Jos da waye, su duk fa ba su san wannan rabe-raben ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, maganar gaskiya, kamar yadda S Awal ne na ga ko Famzat ya faɗa, idan fa baka ba da labarinka ba, to wani fa zai bayar a madadinka. Duk jihar Kano ba za ka iya fitar da advert agent tsayayye sananne guda biyar ba.
Gaskiya ba mu da su.
Jiha irin Kano mai mutum wajen miliyan nawa. To ta yaya advert agent ɗin Lagos ba su ne za su ci gaba da cin karensu ba babbaka ba? Waɗannan dokar da ake magana cewa yanzu da ce doka ce aka sa yanzu cewa a daina ba 'yan kudu talla da waye. Mu ni da nake zaune a nan da ire-iren mu mun zauna a seminars kala-kala muna sukan abin ba mu san adadi ba. Watakila yanzu shine ya kai ga gwamnati yanzu har gwamnati ta fara yin wannan dokar. Saboda mu marubuta ne kuma muna bibiyar tallalluka a rediyo, muna jin yadda ake waƙar Hausa ma in aka yi wata har a gama baka san me ake faɗa ba. Wai kuma nan Hausa ake.
Musamman ma yanzu da wannan AI waye waye ya fito.
A yi yanzu abun ma ya ƙara muni.
Muni ba, ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu kawai ai kawai direct translation Sai je karanta ta haka, ko kuma ka ga cewa iya murya ɗaya, yanzu akwai wata murya tana nan tana talla saboda shekara 10 wannan muryar take talla Hausa.
Da ya ɗauka ya sa kawai zai karanta ta haka. Ta mace ko?
Ta macen da kuma namijin. Za ga tallallukan manyan brands irin su telecommunication companies ɗin nan da manyan lemuka, za ga wannan muryoyin guda biyu su suka kuma duk ba mazauna arewa ba ne ba.
Ƙwarai, duk su suke yi. Biyun nan su ne.
To ta yaya za a yi ku 'yan arewa ba ku yi yunkuri kun kafa doka, kun kafa agency tukunna da farko kafin ku nemi taimakon gwamnati? Agency nawa kuka kafa a arewa na tallalluka? Ba wai tallan a baka naira 15,000, 30,000, 50,000 muke magana ba. Agency nawa kuke da su a arewa? Ɗaya kenan. Na ɗaya. Na biyu, kafin gwamnati ta sa doka cewa to in za a yi tallan da ya shafi arewa a ba wa 'yan arewa wanda suka ji Hausar da akwai Hausar da ko ina ta shiga za a gane a arewan ma. Shi yasa aka fi zaɓa Hausar Kano. Misali, za ga Hausar Kano in aka yi talla da ita a Sakkwatan za a sa ta kuma a ji lahiya lau. Amma in kai amfani in kai talla da Hausar Sakkwato ba za ta jiyu a Kano ba, za ta jiyu a Kaduna ba. So tun da already akwai wani Hausan da aka yarda da ita, aka karɓe ta, aka ware, aka yarda wannan a yi media da ita. To me yasa ku kuma masu wannan Hausar ba za ku gina agency ba, ku gina kanku ba, ya zama na tallallukan da ake kawo daga kudu ya zama in an kawo na Hausan ba direct translation za a yi ba.
Gyara Ku za ku yi.
Na Hausa a ƙara rubuta script ɗin da Hausa a tallata wannan abu. Ko ba gaskiya ba? Saboda magana ta domin Allah, kuɗin da ake samu a agency na kudu ya fi na nan arewa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ai su wayancan harka suka ɗauka da gaske, mu kuma nan abinci muke nema. Mutum zai karɓi naira 20,000 ya yi aikin 200,000 don kawai yana so ya ci abinci a ji muryarsa a gidajen rediyo. To kaga duk wannan abubuwan rashin agency tsayayyu ne da za a je a tunkara kai tsaye, ya zama na an bar harka a hannun ma'aikatan rediyo. A ka'idar dokar media, duk mutumin da yake karanta labarai baya talla. Amma haka ake a Kano? Za ka ji mutum ya ma labarai kuma ka ji shi yana tallan sabulu.
Haka ne.
Saboda ba a san ma ka'idar ita kanta media yanzu ba. Saboda wannan magana ta fim kaga ta yi na so yanzu ta shigo cikin media. Ko ba haka ba? Saboda abu ne da yake da faɗi, ko mun ki ko mun so, yanda ka ajiye kanka haka za a aske mashi. So a taƙaice dai, saboda kan mu cinye lokacin gaba ɗaya kan wannan magana ta fim da kuma yanda 'yan arewa, malamai da harkar addini da al'ada ya riƙe mana hannaye, zamana ba ma iya faɗan fidda kuɗi mu yi labarai manya da za a ga story ɗinmu. Saboda magana ta gaskiya, ko mun ki ko mun so, addini da al'ada ita ce su ne manyan abubuwa guda biyu wanda suke haska mana fitilar rayuwarmu, kuma at the same time su ne abubuwan da suke ƙara riƙe musu daƙile mu ta wasu fuska. Saboda duk lokacin da zaka ƙalubalanci abin da baka san shi ba, to jahiltar abin za ka yi. Kuma mun sani mafi yawancin masu ƙalubalantar harkokin fim ta wata sigar kawai suke kallanta, sun ƙi su kalle ta a raguwar sigogin. Kana ƙalubalantar abin da matarka da take gida ka kasa hana ta kallon abin, kai kuma ka fito yanzu kana ƙalubalantar abin. Wani ma bai kalla ba, Magama gaskiya, wasu daga cikin malaman da suke fitowa suka kalubalanci fim, wasu su ba wai fim din suka kalla kai tsaye ba.
Ba ganin ba wani dan kuskure da su wanda suke yin wannan
A shine nake gama ɗalibin su ne. So nawa muna da malamai a nan Kano, malami zai fito ya faɗa abu, kuma kafin Juma'a ta gaba zai zo ya warware magana da ya faɗa, ya bada haƙuri. Guda nawa aka yi? Ya fito ya kalubalanci abu, ya bada labari kamar a gabansa aka yi abin, kuma daga baya ya zo ya janye maganarsa. Saboda me? Ɗalibi ne zai bashi labari.
Ya bashi labari, ba shi ya kalla ba.
Kawai sai ya hau mumbari sai ya fara bada labarin kamar shi aka yi abin a gabansa. Duk waɗannan, mun ko mun ki ko mun so, a arewa babu waɗanda muke jin maganarsu kamar malamai. Shi yasa idan malami ya kalubalanci abu, zaka ga da gaske kake kin abin. Lokacin da kuma zaka ankare da illar da kin da kai wannan abin ya ma, ya riga an makara, an ma nisa. Saboda shi ta fuska ɗaya ya kalla abin, bai kalle shi ta wasu fuskokin ba. Kai kuma sai shi yasa in ka ga ɗalibi da baya tambaya ko ya tsaya ga iya fahimtar malami, za ka same shi cewa koma baya ce za ta kasance da shi daga baya. Saboda ilimi faɗi ne da shi. Abin da da aka yi a zamanin baya ya zama na ba matsala ba ne, yanzu in aka yi shi sai ka ga matsala ce. So har kullum sai ya zama na bayan abin da aka gaya ma game da rayuwa, kai ma ka yi bincike, ka faɗaɗa wa kanka sani. So basically dole sai malamai sun gane cewa the more suna magana akan irin waɗannan abubuwan da are not really relevant, to the more ƙarfi za su dinga ƙara waɗannan, especially social media influencers ɗin na yanzu da suke yin content creation for a negative reason, not for the positive purpose ko reason. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma yanzu mu shiga cikin topic ɗinmu na gaba kan health. Kusan yanzu kowa ya ga yanayin da asibiti ake cikowa, especially da harkar da ya shafi malaria. Ana ta ƙorafin malaria, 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 kuma saurayen kullum ƙaruwa suke. Sabida yawan al'umma, yawan cikowa da magudanan ruwanmu suke fuskanta. Saboda idan al'umma suna da yawa, dole za a samu yawan bola ko suna toshewa.
Magudanar
Kuma shi sauro sun fi zama ne a magudanan ruwan da baya kwaranya, wanda yake taruwa.
Wuri mai lema.
Saboda nan ne za su ƙyanƙyashe ƙwayayensu. To kuma suna da buƙatan jinin mutum domin su iya ƙyanƙyashe wannan ƙwan. Asali dalilin da ya sa sauro ke shan jini kenan. Sabida su iya, tunda ai sauron ba kowane sauro ne yake shan jini ba ko yake cizo ba. Sauro sun kasu kashi kashi. Macen sauro ita ce take shan jini sabida ta iya ƙyanƙyashe wannan ƙwan. Su kuma masu wannan ihun a kunne su ne mazan.
Matsiyata kenan.
Eh. Su ne mazan, amma wanda bai sani ba zai ɗauka.
Ba neman abinci suke ba.
Collaboration ne, teamwork ne ai.
Yau shi ne ai.
Eh, teamwork ne. Kuma shi A jikin mutum yake.
Abincin nasa a jikin mutum yake kenan.
Shi kansa sauran ai shi
To ya zo ya ci abincin mana ko ta baban shi. An ce ya zo ya kiɗa ne.
Eh, ai
Ba sai ya sa maka wata cuta ba kenan.
Kuma kana ya ga kana bacci ba. Amma me kuma ya ci abincin ya tafi, sai kuma ya ta kiɗa har sai ya tada kai a bacci.
To ai shi kiɗan a yanda wasu suke magana shine wannan abin da yake yi yana gwada ne ga wannan yana raye ko baya raye, wannan mutum ne ko ba mutum ba.
Kamar shi ma dai akwai wani aiki nashi kenan.
Saboda shi sauro Eh, shi sauro a yanayin halittarsa, halitta ne da yake da ba idanuwa biyu ne da shi kamar yadda mu muke da shi ba. Kowane sauro yana da idanuwa akalla ba ƙasar ba wajen guda 100. Yawan idanuwan kowane sauro ya kai 100.
Shi dai wannan ɗan sauron.
Eh.
Idanuwa ɗin.
Eh, ai halittar sauro Eh, ai a halittar sauro akwai al'ajabi da yawa.
Ikon Allah kenan.
Banda ma idanuwan, akwai kuma wani halittar da yake rayuwa a jikin ƙafar sauro.
A ƙafar sauro. Allah kenan.
Eh, kaga dai kankantar sauro. To a jikin sauron shi ma a ƙafarsa akwai wani halitta wanda shi kuma daga nan yake samun abincin shi.
A ƙafarsa. Shi a nan.
Eh.
Ikon Allah.
Yes. To shi sauron yana da idanuwa da yawa, amma kuma ba a masa ƙarfin gani ba.
Duk da wannan idanuwa.
To kai yanzu da an mai ƙarfin gani kuma yana da idanuwa 100, ai ba za ka sha ba. Shi yasa ai za ka ga sauro yana kallon ka, amma za ka ga ya nufo ka haka har ka mai haka ka kashe shi.
Kashe shi. Okay.
Bai da gani sosai. Shi yasa yake da wannan ihun, kai kuma ihun yana irritating ɗin kunnen ka. Ihun sauro yana daga cikin ihun da kunnen mutum baya so. So za ka ga za ka kai hannu. To in kai wannan motsin, an san cewa wannan mutum ne, abinci ne wannan. To su kuma Eh, mashaya jinin su kuma
Ka ba shi dama.
Amma me yasa baya zuwa kawai ya tafi kwata inda ake yanka kaji,
sai
Ya je sha.
ake yanka ga jini na yawo.
Ba ko ina ba ne kwata.
Eh?
Zan kai
Sauro da duhu ko kuma baƙin abu.
Yauwa. Ai alaƙa ma da yawa.
Yanzu ni as host ɗin kuke tambayar.
Eh, kan Kar
Fara ba mu tarihin
Zan ba da amsa.
Ka kawo da tarihi.
Zan ba da amsa.
Dalili na a nan shine saboda tun da har ka iya sanin cewa sauro na da idanuwa wajen 100, sannan yana da wani wata halitta da ke rayuwa a ƙasa, to kaga tabbas ka yi bincike sosai akan
Akwai wani abu da ya sani a kan
Abubuwa da na sani da yawa game da sauro, ba ma iya sauro ba, halittu da dabbobi da yawa, saboda ai banda ma wannan halittar da take rayuwa a ƙafar sauro, akwai abubuwa da yawa na al'ajabi game da sauro. Misali yanzu shi kansa jinin da sauro yake sha ba kowane irin jini yake sha ba. Yanzu akwai mutumin da za ku ga shi jininsa yana attracting sauro, musamman ina kama masu O negative ne. Sauro yana iya jin ƙanshin jininsu fiye da ragowar nau'ikan jini. Za ka ga wani mutum, za ka ga kuna zaune, za ga baya dukan sauro, amma za ga wani shi pa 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 pa.
Kwarai da gaske. Kaga kana zaune da mutum, shi ba ruwan shi da yana cizon ka, amma shi ba Ce ba baya ji.
Kai ta mamaki, shi wannan wai baya ji ne ko wani abu. Saboda shi ga baki ɗaya sauro akwai nau'in jinin da yake zama Eh, ya fi so.
Ya fi so.
To in kana da irin wannan jinin, za ga sauro ya fi shan jinin ka, ya fi zuwa jikinka ya kan na raguwa.
Sai ake mana tabo.
Na ɗauka kabilanci ne kawai, bangaranci da wani abu.
Ba Kabilanci ba ne. Ai shi yanda Allah ya yi shi kenan, yana iya jiyo ƙanshin nau'in jinin da ya fi so. Sannan da kake maganan jinin kwata, akwai sinadarin da yake cikin jinin bil'adama. Sauro an ka lura ba iya ɗan adam yake cizo ba, amma akwai abin da yake a jikin jinin bil'adama wanda shi ne yake fertilizing wannan kwan nasa. Shi yasa ai za ka yi mamaki me yasa ba a ɗaukan cutar HIV ta cizon sauro. Sabida ai abin da yake cikin jinin mai HIV, sauro bai isa ya zuƙa ya ma rayu ba. Kan ya kai kan wani ya riga ya mutu ma. Saboda ƙarfin sinadarin da ke cikin jinin mai HIV.
Ƙwayar tana da ƙarfi.
To amma Dabo, Dabo.
Shi sauro bai zuwa isa eh.
Ta ya ake yi sauro? Idan ka kulle ƙofar, ka kulle window, ka sa maganin sauro a ɗakinka na awa 1 ko awa 2 kafin ka zo ka buɗe ka kwanta, sauro zai ƙara shigowa. Bango yake bi ko kuma ta ina, ko a manufacturing yake, ko kuma idan ya mutu tashi yake yi?
To hanyoyin da yawa. Na farko, akwai gurare wanda kai idanka da kai da kake ɗakin, kai iya window da ƙofa kawai ka sani, kuma a naka tunanin kawai akwai net a window, don haka sauro ba zai iya shiga ta nan ba. Amma abin da muke manta shine kowane ƙofa duk yanda ya kai akwai ɗan wani rami, akwai ɗan wani guri haka wanda zaka ga kai baka tunanin akwai wani abu da ya isa ya bi ta gurin, amma shi sauro zai bi ta gurin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kar ka manta fa, duk da lifespan ɗinsu gajere ne, tsakanin kwana 3 ne duka duka rayuwar sauro, baya wuce tsakanin kwana 3 da girmansa da haihuwarsa da girmansa da komai. To ai a wannan ya sun haihu, suna haihuwa still, ai suna reproducing. So idan sauro yana cikin ɗakin ka, mafi yawancin maganin sauron da muke sa ba mai kashe su ba ne, yana sumar da su ne. Sannan yana da duration, kamar mosquito coil, ba kashe sauro yake ba, sumar da shi yake.
Amma an ce mosquito kill. An ce yana kashewa.
Yanzu duk mutumin da yake siyar da abu, ka manta cewa advert ya fi ainihin abu.
Abin kyau ba.
A advert ne fa za ga mutum ya ce yana ciwon kai. A advert ɗin minti 1, a minti 1 ya yi complain, aka bashi magani ya sha har ya ji daɗi, yake ma tallata maganin yanzu.
Har ya samu sauƙi.
To haka ce advert yake.
Ya ji daɗi.
So shi sauro mafi yawanci irin wannan maganin ba kashe shi yake ba, sumar da shi yake. Yana kuma farfadowa ne a lokacin da kai kuma ka suma, ma'ana ka yi bacci. So shi yasa za ga ya zo ya sha jinin ka ɗaya kenan.
Aka yi magana jini, ka gane, duk da dai points ɗin da na so in yi magana ka ɗan sako shi a ciki. So lokacin da aka ce lokacin da magana HIV ta shigo da ya zama blood transmitted disease ne. So first experiment da na fara yi shine abin da na fara kallo, na ce, "Ah, to sauro jini yake, jini ne abincin shi," ka gane? To sai daga baya sai da na ji likitoci sun zo sun warware cewa ai idan sauro ya zuƙi jininka, kai da ya zuƙi jininka, ya zuƙe shi ne a matsayin abinci, amma ba lalle bane ka ɗauki cuta a lokacin. Sai idan ya je ya zuba jininka, lokacin da zai ja wani sabon jinin, zai zuba wannan jinin naka a jikin wani. To shi wannan wanda ya zuba ma jinin, Tabbas shine zai kamu da wannan cutar cizon sauro. Ka gane?
Haka.
To kaga idan ka kalli abin a nan zaka ma san cewa hikimar Ubangiji tana da yawa gaskiya.
Ai da a ce ana iya ɗaukan cutar HIV ta cizon sauro, da kusan kowane ɗan Najeriya na da ita. Saboda shi sauro da kake gani, hasali ma wasu ƙasashen yanzu kaga kwanan nan sannan aka yi discovering sauro a ƙasar Iceland. Tun da ƙasar take ba taɓa samun sauro a ƙasar ba, sai kwanan aka discovering, su ma kwanan nan ƙwaya uku.
Su saurayen?
Eh, aka discovering ƙwaya uku, kuma su ma ana zargin cewa wasu ne suka shigo da shi.
Ba dai 'yan Najeriya ba ne.
To ba iya Najeriya muke da sauro.
Kamar yadda can wani lokaci baya aka zo aka dinga ganin wani kalar bera a Najeriya wanda ake
Haka daga shipping ɗinsu aka yi, wanda zaka suna da sauri, suna gudu sosai, importing ɗinsu aka yi. To shi
To amma idan ka lura ma fa kwanan nan, bera na kwanan nan ba irin beran da yake yi da ba ne.
Experience beraye ne ai su ne wanda aka importing
Experience da buɗe ido da Gen Z da wani abu nan dukkan su ne.
Su aka yi importing ai.
Bamza, idan kuma kai wannan magana, duk da dai kan mu canza maudu'in, ai za ka ga shi duk komi na wannan zamanin da yaushe abun nan akuya, ina ga omnivorous ce ko in ka a cikin jinsin halittar, amma yanzu za ka ga akuya ita kanta tana ci har kwali, an samu akuya tana cin kwali. Ka gane?
Advancement ne.
So kaga juyawa zamani ne.
Me ya faru da sauran nan ne kan-
Da wani kwaro dandanan zai ji tsoron ka ko wani abu, amma yanzu za ka ga kai kana
Yawa,
Ga bera ya zo yana kallon, kana kallon shi.
Kana kallon shi.
Har ma kallon ka yake.
Yana
Za ka motsa ko za ka motsa.
To ka gani, to da akwai irin wannan abubuwan.
Babu Fears ɗin da sauransu. So, but majorly back to maganar mu da muke akan cizon sauro da kuma illar da yake da shi ga mutane. Mu muna developing country ne. Ƙasashen da har yanzu ƙoƙarin ci gaba ake. So measures ɗin da ya kamata a ɗauka na kiyaye yaɗuwar cizon sauron, gaskiya ba a ɗaukan shi to depth. Yawanci za ga an ce maybe mosquito net ne haka. To ai mosquito net iya lokacin da kake bacci ne. Lokacin da kake ma'amalarka a waje da sauransu, kaga babu mosquito net, sauro zai iya cizon ka a wannan lokacin.
Kuma yanzu sauran ya zama na zamani, da zarar yamma ta yi zaka ga ya To a wannan lokacin baka tashi kwanciya ba, ya zaka shiga cikin net?
Sun bayyana. Ai wasu ma yanzu da rana ma suna cizo. Ai da an ɗauka sauro irin An ɗauka da ai sauro Sauro iya aikin safe, iya aikin dare suke, da safe su kwanta.
Sauran yanzu ai da safe. Aka je office. Yanzu ba ga mu da safa ba.
Amma ka san ma ba ko in ma ka sa net din a ɗaki da ka shiga motar ka za ga akwai sauro a ciki.
Okay, na sauro ne kenan. Haka.
Yanzu a fili, filin Allah, yanzu akwai wajajen da in ka je a nan Kano, wasu unguwannin a fili, once aka ce maka magariba ta yi, wallahi kun dinga kokuwa da sauro kenan.
Haka ne.
To amma da ai ka san gwamnati sukan dan taimaka Musamman gwamnatin Kano, za ka zo kana tsaye za ka ga jirgi ya zo yana ta feshi a gari, a samu kaman kwana 2, kwana 3.
wajen yin feshi.
Saboda idan gwamnati ba ta shigo harkan maganin sauro ba, al'umma da yawa ba za su iya ba. Kuma al'umman nan da yawa ba za su iya ɗaukan nauyin kansu lokacin da ciwon cizon sauro ya kama su ba. Domin kusan 40% ɗin mutane, kaso 40 na mutane da suke zuwa asibiti a kullum, mutane ne da suka yi tafiya da malaria A jikinsu.
a jikinsu.
Kila ma ciwon kai ne ya dame ka ko wani abin ne ya dame ka, abin ya zo ya shiga ya ci ƙarfin ka, sai a kai ka asibiti, sai a ce ai malaria ce. To kaga idan ba gwamnati ta dawo da wannan project ɗin su na sa na taimakawa da feshi da ake yi ba, mutane ba za su iya ba.
To amma
Abin da kuma zai baka mamaki shine, ka gane, na zanta da mutane da dama, irin ni dai ban samu damar fita na bar Najeriya ba har yanzu, amma mafi yawancin mutanen da suke fita wasu za su ce maka wallahi wannan batun na malaria ko cizon sauro, kana barin Najeriya ka yi bye bye da shi kenan.
To ya danganci ƙasashen da suka je. Sabida duk da dai a kan gaba Afirka, Najeriya tana kan gaba na daga cikin ƙasashen da ake da malaria sosai. Saboda in ka lura, dole Najeriya za ta zama a kan gaba a duk wani abu in ya taso irin wannan, saboda muna da high population da kuma low level of development.
Yawa.
Sabida na farko dai feshin ma da kake magana, duk yanda aka kai da yin feshi, matuƙar dai wannan kwatan ba za a dinga kwashe su ba a kan lokaci ba, dole za ka tarar da wannan sauran ba za su ragu ba.
Eh, to kaga kenan akwai buƙatar irin hukumomin lafiya kamar irin su wannan environmental way, ka gane, ai da suna bi unguwanni unguwanni suna, saboda ka san mafi yawanci al'ummar Najeriya mun saba zama kara zube.
Ba dole sai ana sa doka da oda, ka gane? Kaga duk idan ka lura wannan tsarin da ake na sanitation da sauransu, za ga wasu wajajen an daina ɗabbaka, wanda kuma yin irin su na taimakawa sosai baya ga yin wasu feshi. Saboda ai mafi yawanci idan muka duba me yake kawo sauro tukunna, shi kan kanshi abin lura ne, rashin tsafta da dai makamantansu, kududdufi.
Ka san a Brazil akwai wani irin sauro wanda kwanakin baya can, ina ganin shekaru 2, shekaru 3 da suka shige, ya damu mutanen Brazil. In ya cije ka, kusan mutuwa ne, saboda irin zazzaɓin da yake kama ka, irin mai ƙarfin ne da a yanzu yanzu haka na za a cikin kayan
Mai zafi ne sosai.
A lokacin ma ai akwai cutuka da suke faruwa, akwai Zika wanda a nan yankin Brazil, Chile, a nan ake samu, kuma sauran ne yake causing shi.
Exactly. To kaga, amma da yake gwamnati ta shiga ciki, an yi research, an san irin magungunan da aka fito da shi.
Forest ɗin nan.
Idan gwamnati ne ta yi research ta fito da magani ko vaccination ko wani abin nan, yana taimakawa da a ce an bar wa 'yan kasuwa ne kawai suke kawo magani. Yanzu babu yadda za a yi ka ce ka sa ko mosquito coil da kake siyan shi naira 50, ka zo ka sa ka ce zai maka maganin sauro, ba zai yi ba.
50.
Nan kuma Malam Hamza, da wani abin lura, shi kan shi ka lura cewa maganin sauran duk da dai suna nan kala-kala, akwai wani baki, kar in faɗi sunan shi a ce ko zan kashe masa kasu, shi kan shi akwai wata cuta ta musamman da yake haifawa kamar mura, sarƙewar numfashi.
Ai ba iya baki ba, duk wani maganin sauro.
Duk wani maganin sauro dai na
Ni yanzu misali ba ruwa da maganin sauro. Dan in na ce ma sharban da a yi amfani da maganin sauro a ɗaki na, na manta, saboda in dai na sa shi sai na yi mura. To kaga ba za a yi da zama zan yi amfani da maganin sauro gaskiya.
To kaga ana neman magani kuma amma yana samar da wata cuta daga baya.
Yana da illa gaskiya. Ni for me yana bani wahala.
To amma dole sai mun yarda cewa duk wani magani da muke amfani da shi, musamman ma a Najeriya, banda cewa ba masu inganci ne sosai ba, akwai kuma fake magani wanda kai ka zo ka samu makila ya expire, gashi fake kuma gashi ya expire, sannan ka zo ka ɗauka ka yi amfani da shi.
Kaɗin ta fito ta cewa bai kamata gwamnati suna sakar ma 'yan kasuwa, saboda kaga mafi yawanci idan zaka lura, idan aka ce wannan gwamnati ce za ta dinga ɗaukan mataki da kanta, to za a iya cewa kila za a dinga samun mafita da daidaito wajen tabbatar da cewa an samu ingantacce. Amma yau in aka ce ɗan kasuwa ne, kaga mafi yawanci musamman Najeriya, me za ka kawo ka samu kuɗi yanzu yanzu nan, ka gane? Tunda har aka samu ana sai da expired drugs da makamantansu, ina ga maganin sauro?
Wannan ya sa na tuna da wani abin da ya faru kwanakin baya a wani asibiti, babban asibiti ne na federal government, ba zan faɗa state ɗin ba, amma a nan kusa da mu ne. Wato mun je asibitin ne, wani yake gaya mai, ma'aikacin gurin ne yake gaya mai ce min, yanzu ka duba irin wannan abin da muke sayarwa a nan guri. Yanzu muka zo, ka zo aka rubuta maka magani, sai dai mu maka signing mu ce ka je guri kaza ka je ka saya. But amma dukkan wayannan magungunan da ke gani, musamman ma da yara suke amfani da shi, ana iya yin shi a cikin asibitin nan, amma kuma ba za a yi ba, ba za a yi ba, saboda kawai idan aka ce an yi, ai kayi ne a cikin ai kuɗin salarin da kake samu kowane wata. To amma idan aka fita aka je aka siya, an ga signing ɗinka, kai ne ka aiko, an cire maka naka kasan.
Percentage.
Eh. So amma idan gwamnati ta yi, wallahi duk wanda gwamnati za ta yi ya fi inganci, zai kuma fi sauƙi. To amma gwamnati ba su yi ba.
In kuma sun yi
Amma sun yi, sai za su iya yi ma su kai a yi packaging a wani guri a sai da shi.
Kamar idan a wannan ƙasar Niger, akwai yar uwata da take a nan, su ta ce mana suna da wani maganin sauro. Magani ne na malaria. Idan kana malaria, idan ka je asibiti in suka baka shi, a wannan kwanakin akwai wasu kwanaki har ka warke, sauro ta ce idan ya hau jikinki mutuwa yake. Saboda mai ingancin maganin su da suke da shi. To amma mu a nan muna da shi maganin malaria ma yanzu sai ka sha, an ce magani kwana 3 ne, to sai ka sha na sati ɗaya ma baka daina ba, zazzaɓin bai rabu da kai ba, ka koma a ƙara ce maka dai malaria ce.
Wanda a ƙarshe haka ne. A canza magani.
To amma suya suke da maganin da idan ka sha ma kafin ya sake ka sauro mutuwa yake.
Ai kuma ya zama kasuwanci a ƙasar nan. In ka sha ka warke yanzu, ai gobe ba za ka dawo ka saya.
To mu har
Haka ne.
Haka ake ta kasuwa.
har kullum harka ta lafiya kuma sai ta zama abin neman
To ai shi sa ni wannan magana ma da kace na developed countries, har yanzu Najeriya ana kallon da sai dai ka ce underdeveloped. Saboda ƙasar da take kalubalantar take shan wahala wajen samar da wutar lantarki, ruwan sha, ilimi, lafiya, kaga akwai matsala.
Abin da yasa ba ni ba za mu
Ina ganin develop ɗin ma kamar ɗan tura ta gaba.
Ai ka san ƙasashen kashi uku ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai developed, akwai developing, akwai underdeveloped. Najeriya a developing take.
To yanzu haka. Duk wannan famar.
Eh, a Najeriya- Ware kuwa a developing take.
Ai Najeriya is
Sa mu dace.
After 65 years.
underdeveloped kawai. Saboda maybe developing din ma su Brazil ne da su Su da su South Africa.
A suna ne. A suna ne Nigeria. Amma ka shigo cikin Nigeria, you understand that.
Duk wani batun kwaskwarima ka aje shi.
Najeriya developing country ne, ba kwaskwarima ba ne ba. Najeriya developing country ne.
Basics ɗin kenan, ba ma talaka ba.
Har yanzu muna nan muna Bature fa ko da malaria ya kama shi gwanda HIV ya kama shi.
Babu.
Ka ce a bature yanzu idan malaria ta kama shi, a hankalin shi ya gama tashi gaba ki ɗaya.
Ba shi da maganin sa.
You understand? To har yanzu muna battling da malaria.
Kar ku damu, lokaci ne.
Kamar WHO ake ce masu ko World Health Organization, za a ga a campaign ɗinsu na yakar malaria da wasu har da Najeriya a ciki. To ina To ya za a yi ka ce ma Najeriya To
Mu ne kan gaba ma. A population ɗinmu ne ya ja wannan. Population ɗinmu ne. Abin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine ita harkar lafiya a Najeriya. Ba kaga kwanaki muna ta magana harkar tsaro ba a bashi kula da ya dace, a sa ido da kyau. Shi ma harkar lafiya ai kusan hakan ya koma yanzu, tunda za ga mafi yawancin asibitocin gwamnatin, za ka ga likitocin da ya kamata su zama su suke ba da kulawa suna da nasu private asibitoci ko kuma suna da collaboration da wasu private asibitoci. Za su ba da recommendation ka je gurin a yi maka abin da za a iya yi a nan gurin, saboda za su cire nasu percentage da sauransu.
Ya fi tsada.
Yawa, ya fi tsada kuma suna da percentage. So yakar malaria ba aiki ne iya na gwamnati ba ne, mu ma mutanen al'umma dole sai mun yaƙe ta. Magana ta gaskiya, akwai yanayin da muke sake da tsaftar gidajenmu da magudanan ruwanmu wanda
Ga sanitation yanzu wannan Asabar din ba za a sanitation ba, amma za ka ga mutane ba sa fitowa.
Ai Kwarai kuwa, sanitation yanzu ya zama kawai suna ne kawai.
Ai mun yi wannan magana ina tunanin wannan.
Sanitation ba shi da wani tasiri, magana gaskiya. Sanitation kawai abu ɗaya ne, hutun awa 4 aka ba wasu su fito.
Ba sa fahimtar ainihin dalilin da ya sa.
Ya sa aka ware wannan ranar.
Ma'ana 10 maimakon su fito tun ƙarfe 6 an turke su sai 10.
Ai gyara ai,
Amma babu wani maganar sanitation a halin yanzu.
Ba a yi.
Shine misali ma, tunda muna magana kan Najeriya ne ga baki ɗaya, idan ka cire Kano akwai sauran jihohi ma da wannan maganar sanitation ɗin an cire, an soke shi.
Ba sa yi.
Babu shi.
Sannan akwai mutanen da nake gani wasu 'yan environmental ake kiransu, da za ga suna bi unguwanni da shaguna da kaza.
cewa duba gari
To in ka ga yadda mutane suke drama da mutane, suka zama ma abun faɗa, abin ki, abun tsangwama.
Eh, a wannan gaban na iya yaba su gwamnatin Kano misali. These days za ka ga wasu motoci suna yawo, suna bi layi unguwanni, musamman inda ake commercial gurare. Za ka gansu suna zuwa, za su zo da mota da ma'aikata, za a zo in gaban inda kake business ka tara datti ko baka share ba, su za su share. Option guda biyu ne: in ma ka biya su kuɗin sharewa da kwashewa, ko kuma ka kwashe da kanka.
Haka.
Abin da zai faru kenan. In dai suka kwashe ma sai ka biya. Sannan in suka dawo, grace ɗin biyu za su baka. Na farko in suka gani za su ma warning, kuma za su kwashe, kuma za ka biya, sai ka biya. Na biyu in suka dawo, to akwai kotun tafi da idan da ita suke yawo.
Za su yanke maka
Za a yanke ma hukunci kuma ka biya tara har na ɗaurewa.
Kuma wani ƙari akan wani ƙari akan maganar na wanda watakila da gwamnati za ta yi la'akari da wannan ɓangaren, harkar bola harka ce babba, harka ce wacce babu abin yarwa a cikin bola.
Har na ɗorewa za a ɗaure.
Kusan kashi 80 na bola ba abin yarwa ba ne ba, tunda za ka tarar da kowane bola kashi 80 ɗinsa ledoji ne da abubuwa da aka yi amfani da su da suke da alaƙa dai da leda.
Gaskiya ne.
Kuma harka ce da ake recycling ɗinta. Leda babu abin yarwa a jiki saboda byproduct ne na petroleum, shi kuma petroleum babu wani abu da ake yarwa a cikin shi.
Babu komai ana amfani.
Da haka ka lura ga shi kansa leda pure water da muke amfani da shi, wayanda aka sha aka yayyar ɗin ake ƙara tattarawa a ƙara recycling ɗin shi. Akwai kuma injina da suke nan jihohi, akwai kamfanin wanda harkar su kenan. Za ku kai su niƙa su, a ƙara sarrafa shi, ya ƙara koma leda pure water, a ƙara sa wani pure water.
Eh to ba gwamnatin Kano nake representing ba.
Robobi haka, kwali ma haka. Irin suna nan da
Amma na ji shi a shugaban REMASAB mai kula da shara kenan ta jihar Kano, satin nan mun tattauna da shi. Ya ce gwamnatin Kano this week, dole zan faɗa saboda dama yana da amfani, kuma magana muke ta tsafta. Ya ce this week za su yi campaign a nan Na'ibawa. Ya ce za su yi campaign ne na kwanaki 4, za su yi gwaji. Leda pure water nan da ake magana da duk wata irin leda, abin da ya faɗa kawai ya ce leda baƙa ita ce ba za su yi amfani da ita ba, amma leda pure water da biredi da sauran ledodi na biskit da waye za su yi amfani da su. Leda za ka ɗauka guda 10, ka buɗe guda ɗaya, ka sa tara a ciki ka kulle. Ya ce za su yi amfani da shi wajen karɓar, in suka karɓa, in ka kawo adadin yawan shi za a auna a kilo.
Aka auna nauyinsa ₦100 ne misali, to za a ninka ma uku. Kaga shi ma wannan wani abu ne da zai rage datti a misali a gari. Sannan kuma ya ce tun daga matakin primary har zuwa manyan makarantu na gaba da secondary, shi ma za su yi wannan tsari da student ko ma ma'aikata za ka iya ɗaukar refuse tun daga gida ko a unguwa in ka tsinci, in ka kai za a baka waɗannan abun ko kayan abinci ko kuma kuɗi na kuma ninki uku na abin da ka bayar. Kaga shi ma wannan zai taimaka wajen kaga an rage ganin dattin a tsakanin mutane da robobi, duk ya faɗa da robobi, ledodi da duk wani abu da za a iya recycling ɗin shi.
To Allah ya sa dai Za su ringa karɓa, ya ɗore na farko kenan.
Ya ɗore.
Na biyu kuma ba za su ringa karɓa ranar da ake zuwa makaranta ba, domin aka ce za a yi shi ranar da ake tafiya makaranta, yara ba za su yi karatu ba.
Kaga shi ma wannan wani ƙalubale ne.
Eh, wani ƙalubale ne sosai sosai.
Ya kamata su duba.
Kuma wannan abin dubawa ne. Ka san wani abin gwamnati ba ta gama hangowa sai ta fitar da tsari ko doka, sai kuma al'umma sai su gano mata.
Ta yanke hukunci kuma sai a ga
Kamar yanzu misali, yanzu kaga shugaban kasa da farko, ina ga satin da ya wuce ne, ya ba da umarni da kuma sanarwa cewa a ƙaro ma'aikatan 'yan sanda kimanin mutum 30,000, wanda kuma a cikin wannan makon ya ƙara fitar da sanarwa cewa yanzu daga wannan 30,000 ɗin a ƙara 20,000 su zama 50,000.
50.
Sannan a gefe guda kuma ya cewa ya ba da umarnin majalisa ta yi zama akan duba yiwuwar jihohin da suke buƙatar 'yan sandan jiha su samar da su saboda tsaro ya ƙara inganta.
Inganta.
To wani gudun ba hanzari ba, kamar yadda muka yi magana tun farko, akwai doka ko tsarin da gwamnati take fara fitarwa, sai kuma mutanen gari su hango mata wani abin da ita bata hango ba. Tunda kamar haka ƙwallon ƙafa ne, wanda yake bugawa shi kaɗai san me yake bugawa, amma wanda yake waje shi ne yake ganin me ya kamata a ce da yayi da an yi kaza, saboda shi gani yana baka dama ka gane me ke faruwa.
Ya fi shi iya. An yi.
Shi kuma me yi a lokacin, saboda tunaninsa akan iya abin da yake yi ne, ba lallai ba ne ya laru ko ya la'akari ya la'akari Da ƙwarai kuwa, don shi yana gani daga waje me ake da ba daidai ba.
Shi ake da mai horaswa.
To a wannan bigiran, kiran da gwamnati ta yi kira ne mai kyau, amma kuma abin la'akari ko abubuwan duba a nan shine jami'an tsaro mutum 50,000 da ake so a ƙaro da 'yan sanda da sojoji misali, a ƙara da wanda muke da su yanzu saboda a ƙara inganta harkar tsaro da ta yi tsamari a kwana biyu. Hamzat, wai shin gwamnati tana la'akari da cewa su kansu waɗanda muke da su a halin yanzu, yaya yanayin kulawarsu yake, yaya yanayin albashinsu yake, ana biyan su a kan kari? Tunda muna ganin a ƙorafe-ƙorafe na hukumomin tsaro da suke maganar cewa ana riƙe musu albashi wata 2, 3, 4, 5 ma, musamman sojoji. To kana so ka ƙaro 50,000 akan wanda kake da shi domin a samu yawaitar ma'aikatan. To gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace na karɓar wannan 50,000 ɗin, kama daga training ɗinsu, albashinsu, tsarin yadda za a gudanar da su da sauransu? Sannan su kansu wanda ake da su a halin yanzu, a wani hali suke ciki? An ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta. To su 50,000 ɗin nan da ake so su shigo ciki, hanya ba iya albashin za su yi la'akari da su shigo ba, ba tare da kuma ainihin sa aikin a gaba ba?
Eto, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya declaring ɗin state of emergency ne a Harkar tsaro.
akan harkar tsaro.
Saboda yanayin yadda Najeriya take, kullum ba za ka kullum aka waye gari sai ka ji labarin cewa an sace wani, an sace wancan, an sace wasu. Kuma da a ce an yi shi ne don rufin asiri ko kuma ceto 'yan Najeriya daga cikin halin da suke ciki, to da shawarwari za a bi su yadda ya kamata kafin ma a declaring din state of emergency din. Tun da yake wannan abu da ake ta yi, ake ta yi ya daɗe, ya kamata a ce gwamnati farkon abin ba ma cire tallafin mai ya kamata yi ba, da ya zo ya declaring din state of emergency a sector din security a matsayin shi na sabon shugaban kasa da ya shigo. To amma yanzu sai da ya kai shi kusan shekara 3 bayan an ji jiki lokacin marigayi Muhammadu Buhari, aka zo cikin nashi aka ci gaba da wannan abu nan. To idan ba dan a ce ƙasashen Turai sun matsa masa lamba ba, sun sa ido a kan harka ta tsaro ba a yanzu haka, da ba declaring din state of emergency ɗin nan ba. An yi abin ne cikin hanzari, ba a yi la'akari da cewa na farko idan aka ɗauki waɗannan mutane za a ba su gurin zama a barikin soja ko a barikin police. Akwai guraren da aka gina Isassu domin wayannan mutane
Isassu.
da za a ɗiba.
Da za a ɗiba. Kuma an daɗe ana so a tafi yajin aiki, sai kun yi yunƙuri za ku tafi yajin aiki, sai a je a ba ku haƙuri, a ce ku da a ce muku Najeriya ba ta da kuɗi. Sai kun yi yunƙuri sai a ce muku ku dawo. Har yanzu ba a musu wannan ƙari ba.
Kuma gashi ana so a kawo mutane 50,000. Sai kuma a banda ma haka, akwai ƙorafai ƙorafai na cewa ba mu da kayan aiki, isasshun kayan aiki da za mu tunkari wannan abin da yake gaban mu. To ka ce mutane su shigo, ai ba shigowansu shine warware ƙalubalen ba. Ka gane? Abin da za su yi amfani da shi don tunkarar issue ɗin rashin tsaro ɗin nan shine matsalan da ake ciki. Budget ɗin me aka yi? Mun san cewa dai shugaban ƙasa ya ce a ƙara gyara structures ɗin police all over Nigeria, kuma security ma all over Nigeria. Kuma da aka zo aka yi wani abu, kasancewa ba a yi abin bisa lokacin da ya kamata a yi ba, abin ya zo kawai cikin hanzari ne, sai aka ce ai kar ma a ce ma ba za a yi ba. Duk inda ake horar da 'yan bautan ƙasa na abin nan, na jihohi, shi za a yi amfani da wayannan guraren a yi training ɗin police ko soja don su shigo cikin abin nan. So ban
Haka ba shirya
Ba a shirya wa abun ba.
an yi shirin da ya kamata ba kafin a bijiro da wani abu nan.
To amma misali yanzu mutane 50,000 muke magana, an yi declaring state of emergency. Mai la'akari da su waɗanda suke ciki a halin yanzu, ya yanayin zaman su ma yake?
Ai idan muka duba misali a yanayi na ma'aikaci a Najeriya ma, ba ma maganar ɓangaren tsaro ba, yanayi ne mai muni matuƙa da gaske. Dan ba wata sector a Najeriya da zaka kalla ta ɓangaren aiki, ma'aikacin da yake civil servant wanda yake ƙarƙashin gwamnati ta jiha ko ta tarayya ko ta ƙaramar hukuma da zai zo ya ce ma ya gamsu 100% ga yadda aikinsa ke tafiya. A yadda aikinsa ke tafiya shine ba a bin protocol na aiki, wato tsarin gudanar da aikin, sannan ba shi da walwalar aiki, ka gane, baya samun albashin shi yadda ya kamata. Wani lokacin za a iya kaiwa 40 ga wata. Abin da nake nufi, a ƙara kwana 10 ko 15 a federal government. A wannan zamanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina tabbatar maka ma'aikatan gwamnatin tarayya suna haura wata kwana 5, kwana 10 ba a ba su albashi ba.
Ba a biya su
Wanda jami'in tsaro idan ka mishi haka, me kake tunanin zai faru? Dole rashin tsaro zai ci gaba da faruwa a ƙasar nan matuƙar ba za a magance matsalar samar da walwala ga ma'aikatanmu ba. Ba fa iya ma'aikatan tsaro ne kaɗai in ka ba su kuɗi za a samu tsaro ba. Su kansu ma'aikatan gwamnati ta kowace ɓangare su ma suna da gudunmuwar da za su bayar wajen samar da tsaro. Tunda ba iya jami'in tsaron da ke sanya kaya ba ne ba ke iya ba da tsaro a ƙasa ko kuma ma a duk duniya inda ake. Akwai waɗanda suke tare ake aikin tare da su. Ka gane? So za ka kai ma'aikaci na tsaro an kai kwana 40, kwana 35 baka ba shi albashi ba. Ka tura mutum daji, tsakiyar daji yana checkpoint. Kuɗin da za ka ba shi na allowance na kullum na abinci sai a wata ba a ba shi ba. Me kake tunani? Ka gane? Irin waɗannan abubuwan, wasu abubuwan za su faru kaga ana blaming ma'aikaci, ana cewa yana karɓar cin hanci da rashawa. Idan kai aka je aka ɗauka aka sa a situation ɗin da yake ciki, wataƙila abin da za ka yi sai ya fi nashi. Saboda halin da yake ciki hali ne na ƙunci, kuma halin da yake ciki hali ne na rai yau ko babu. Saboda abu ne yanda yake yaƙi da mutanen da bai san su ba. Ka gane? Kuma mutum ne wanda za a iya zuwa a kawo mishi hari sai an ba shi oda fa zai mayar. Ka gane? So abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Ma'aikatan Najeriya na tsaro, musamman na tsaro da ake magana, 'yan sanda da sojoji, suna cikin wani hali, mummunan hali a Najeriya. A wannan lokacin, a makon da ya gabata, shugaban ƙasa ya sauya manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Da ya sauya su, an musu tagomashi na cewa ga wasu abubuwa luxury life da aka ba su, motoci, aka ba su gidaje su zaɓa inda suke so su zauna, aka ba su wasu kuɗaɗe da wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa saboda shugaban ƙasa ya musu ritaya dole. A wannan makon ƙananan sojoji suka fito suna ƙorafin cewa su fa walwalarsu ma ba sa samu, amma ana zuwa ana fifita waɗanda suke da high ranks, wato suke matakai na sama da su a duk lokacin da aka zo magana ta aiki. Kaga yana cikin ma ya kasa haƙuri, ya fito ya yi ƙorafi lokacin da gwamnati ta yi wannan abu. To idan har ba za a daidaita ma'aikacin da yake tun daga sama har ƙasa daidai ake ba, to wallahi ana nan wannan rashin tsaron, duk yawan jami'an tsaron da za a ɗiba a Najeriya, matuƙar bai gamsu da cewa yana aiki bisa doka kuma yana aiki cewa an san amfaninsa ba, to wannan matsalar tsaron za a ci gaba da samunta. Babu albashi mai kyau, babu allowances. Ma'aikaci na Najeriya allowances ɗin shi fa sai ka bibiya, sai ka ba da cin hanci. Promotion za a ma a ɓangaren tsaro ko a Najeriya sai ka biya kuɗi, za ka biya a sa maka a cikin sunan wanda za su yi. Ka yi jarabawar ma sai ka dinga bi office office kana ba da brown envelope da ake kira, kana ba da 'yan canji. Wai haƙƙinka da ya kamata kana kwance a gida za a ce ma lokaci ya yi. Lokacin na farko in shekara 2 ya kamata a promotion ko shekara 3, sai kai shekara 5. Kuma in 5 ɗin ta yi sai ka biya. To me kake expecting wanda ya biya kuɗi yana cikin aiki, kai expecting ya ba da abin da ake buƙata?
Dole sai ya mai da kuɗinsa.
Sai ya mai da kuɗinsa. Kuma idan wani ya zo mai tayi nan kuɗaɗe masu yawa, Kana tunanin ba zai karɓa ba?
Zai karɓa mana.
Baka bashi abin da ya kamata ba. To magana ta gaskiya, yaudarar kai ake yi. Duk yawan jami'an tsaron da za a ɗiba a ƙasar nan, ina ƙara faɗa, idan har ba za a samu musu da walwalar aiki ba a Najeriya, to ba za a ga abin da ake buƙata ba. Kuɗaɗe ne maƙudai. So nawa za a yi aiki fashi da makami za a yi a ƙasar nan? In aka bibiya, wataƙila harbi aka yi, in aka bibi bullet ɗin sai a ga na jami'in tsaro ne. Sai a ga kayan da suka sa, ko kuma irin kayan da suka sa kayan jami'an tsaro ne suka ɗora wasu akai, ko kuma an kama waɗanda suka yi abin sai ga jami'in tsaro ne ya ba su makami.
Yanzu akwai wani bidiyon da yake ta yawo a social media, na ganin jiya da yamma ne na gani, na mota da ya shige, aka ce an da trailer an abin nan kuma, amma bullets ne sai dai sun fashe, ya fashe ne jakar
An sha yi.
Buhu ne na harsashi ya
ya fashe sai ya faɗo.
To, an sha kama mutum
Sai ya faɗo.
Akan titi.
da bullet da abubuwa na makamai a ƙasar nan, suka ji an ce a tsohon jami'in tsaro ne ko kuma korarren jami'in tsaro ne. Gwamnati tana kuskure kuma wajen korar ma'aikatan tsaro, sai an yi taka tsantsan. Makon da watan da ya gabata an kori shugaban ma'aikatan DSS mutum 100 da wani abu, kuma aka ɗauki hotunan su aka wallafa. Ka gane wannan kuskure ne. Ma'aikaci ne fa na tsaron farin kaya wanda shi ba ma a buƙatar mutum sai ka shekara 10 da shi yana DSS baka sani ba. Amma banda yanzu wannan na samun DSS, kasan DSS ne, amma an ɗauki ma'aikatan da aka sallama, ba fa suka yi ritaya ba, aka wallafa a shafukan sada zumunta cewa mun kori waɗannan, kar ku mu'amala da su. Akwai fa ƙungiyoyin da suke aikata ba daidai ba. Waɗannan mutanen fa experience suka samu wanda gwamnati ta biya musu suka je suka karatu da dabarun da ake kare ƙasa. Ba ka tunanin waɗancan mutanen za su bibiye su? Makon da ya gabata aka kai hari a Kebbi. Me shi gwamnan Kebbi yake magana a kai? Sun tura jami'an tsaro na sojoji su kare makarantar. Mintuna 15 kafin a kawo harin suka bar makarantar. Me kake tunani? Har gobe ba a fito an faɗa mutane su wane ne suka ba su umarnin janyewa ba. Wannan baya da alaƙa da cin hanci da rashawa? Definitely dole ka faɗa akwai cin hanci da rashawa. Amma idan ka ba shi order na cewa ka yi zauna ɗin nan, shi wanda ya janye ba shi order ya bar wajen, idan da akwai abin da ya kamata, gwamnati tana yin abin da ya kamata, bana ji za a samu wannan kuskuren. Saboda haka gaskiya ƙarin jami'an tsaro abu ne mai kyau, amma idan ba a canza tsarin da waɗanda suke ciki suke kai ba, maganar wannan gyaran za a ci gaba da wato zagaye ne kamar roundabout ne, a je a dawo, babu inda ake canjawa.
In na fahimta, kana son dai a fara inganta harkar ma'aikatan da suke ciki
Ƙwarai da gaske.
Su waɗanda suke ciki.
ma a yanzu kafin a kai gabar da za a ɗibi wa'yansu sababbi.
Ƙwarai da gaske.
Abin da zai baka mamaki, masu hikima dai sun ce tun gini zane ko?
Tun ran Zane.
Yawa. To ai an baro shiri tun baya. Wai shi batun tsaron nan da kullum ake ta nanatawa tamkar mawaƙi da waƙa. Tun lokacin Jonathan fa, bisa ƙididdiga an ce idan an yi budget na Najeriya, kaso mafi tsoka yana tafiya ne ɓangaren tsaro ko? Har aka gangaro Janar Muhammadu Buhari marigayi ya gama tenuwar shi biyu ya tafi. Still jiya a yau har aka zo Ka gane, har aka zo gabar da muke kai ko maimakon abin ne ya ragu, ƙara hauhawa yake ta yi.
Ƙwarai da kace an ce dama. An ce ɗin ake.
So ka gani, kaina zan faɗa ba da state of emergency da mai girma shugaban ƙasa ya bayar na cewa a ɗauki jami'an tsaro ko a yi recruiting mutum wajen 50,000 haka.
Security of emergency.
To billahi lazi ko 100,000 za a ɗauka, matsawar ba a yi ƙoƙari an yaƙi ko an yakice wannan corruption ɗin da yake, saboda ai yanzu ba fa wai ƙasa ba ne, ba laifin ƙasa ba ne, mu gaya ma juna gaskiya. Can wa'anda suke da alhaki, wa'annan manyan da suke zaune a ofisoshi, su ne suka ƙin abin da ya dace. Dan da za su zo su yi abin da ya kamata, a cire son zuciya, a cire corruption, so shine zaka ga daidai. Saboda idan muka duba ko yanzu batun wai ɗaukar sababbin jami'an tsaron, still a wannan ƙasai ne shi ma yanzu, saboda mafi yawanci wa'anda suke rashin aiki da kaga yayi yawa, wa'anda ma ake ɗauka ɗin mafi yawanci za ga ba kishi ba ne a zukatansu.
Suna neman ya za su
Yawa suna ne saboda rashin aiki
Ya za su inganta rayuwarsu ne kawai.
Nan ba shugaban tsaro makon da ya gabata ya ce matasan Najeriya tsoron shiga soja suke yanzu.
Yawa, ka gani?
An buɗe portal amma ba wanda yake applying. Da zuwa ake yi.
Sabida sun san Ƙwarai.
Ƙasar ake so a wakilta, amma an fahimci yanzu kawai aljihu ake wakilta a ƙasar.
Aljihu ake wato kuma wannan recruiting ko wani makamantansu za ga duk 'ya'yan talakawa ne, ka gane? Su wa'anda suka je suka yi irin police college ko kuma NDA makamantansu, su ne suke offices ko su ne ke da alhakin gudanarwa. To nan kuma corruption ya yi yawa, ba a yin abin da ya kamata. To ta ya ko 100,000 za a ɗauka, ya za ga daidai? Eh? So gaskiya mu gaya ma juna gaskiya.
A zahirin gaskiya dai wannan gwamnatin bata tsaya ta tsara abubuwa yadda ya kamata ba. Kaga a yanayin wannan tsari ne tsoron Ƙasashen waje ne da suka samu ta idon nan yasa take abin nan. Kaga maganar ambassadors ma, ai haka aka yi. Ambassadors ne ya kamata mu samu a Najeriya yanzu, amma a yanzu haka ɗin nan sunayen da aka bayar suna da yawa, amma uku ko aka ɗibo aka ce a je a tantance saboda a kai su America, a kai Ingila, a kai France. Wayannan guda uku ne kawai.
Ya yi revoking duk wani ambassador.
That is it.
Najeriya, kamar Najeriya ana cewa Giant of Africa, amma baki da wakili da yake wakiltar ki a ƙasashen da kike mu'amala da su. Ai dole a samu matsala.
Za a samu matsala.
Sosai.
Kuma daga yanayin ma yadda aka yi aka wayan da aka sunan su ya bayyana cewa an tantance su for ambassadorial abin nan appointment, zaka ga akwai sunan da akwai ayar tambaya akai. You understand? Saboda siyasa ta shiga ciki, corruption ta shigo ciki, sai ka rasa menene dalilin da yasa aka kawo wannan sunan mutumin da aka ce ya bi Senate kuma yana da issue, har Senate ta clearing ɗinsa ya zama ambassador ɗin Najeriya, zai je representing ɗin Najeriya a wata Kar manta a lokacin Janar Muhammadu Buhari da aka yi wani case ɗin NIA boss, wanda aka ce an discovering ɗin wani kuɗi a wani gida, har aka zo aka discovering cewa ai wannan kuɗin na wannan nashi ne ya sa aka abin nan.
Wakili. Matsayin shine kamar shugaban ƙasa.
To za su sai mutum ne aka ɗauko shi aka kawo aka tantance haka ko ba shi ambassadorial To, you understand?
Mutum ina ji an rufe case ɗin ne.
Gaskiya dai har kullum lamarin Najeriya, kullum duk abin da ka ɗauko za ka tattauna sai ka ga kusan kamar babu mafita.
Wallahi.
Wato 'yan Najeriya suna da haƙuri sosai, kuma fata na har kullum shine Allah ya sa shugabanninmu su duba cewa wannan haƙurin da muke yi ya kamata su ji tausayin mu, su yi mana adalci, saboda ita rayuwa ga baki ɗaya in aka baka shugabanci, to amana ce aka ɗaura maka. Ko ba daɗe ko ba jima, wannan gurin da ka zo wata ran za ka bar shi. Da me kake so a tuna ka? Wannan lallai abu ne da shugabanninmu ya kamata su yi la'akari da shi, kuma su yi duba, kuma su yi gyara a inda ya dace su yi gyara. Har kullum wannan shiri ba muna zuwa ne mu faɗi ra'ayinmu don mu soki wani ba. Muna faɗan damuwarmu ne a matsayinmu na 'yan ƙasa domin mu yi nuni ga inda ya dace gwamnati ta duba ta yi gyara, a ƙarshe gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Sunana Dabo da Prof Mr. Lada Goma. Na yi gabatar da wannan shirin tare da abokan gabatarwa na, wato Inda kuma muka karɓi bakuncin bakuwar da ke cikin wannan zaure, wato Habiba Abdullahi Ibrahim, sai kuma abokin gabatarwa, wato
Abubakar Famzat.
Musa Ado Musa.
To, ku ci gaba da kasancewa da shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da kuma shafinmu na YouTube @IdonMatambayi. Mu haɗu da ku a wani makon.